Ɗan adam ba akwai mai cin haram. Duk yadda kika masa wa'azi, in ba ikon Allah ba, duk yadda kika masa wa'azi aka ce kaza, ba zai ci halal ba, haram zai ci. Duk yadda zaki, haram zai ci. Mun gane wannan? Duk yadda zaki, duk ki buga ki rawa, shi haram ado ne masa. Mun gane wannan? Wannan shine mutum ne ga su da sharri. Mun gane? Yawwa, ga su wayannan mutane zaki same su ga sharri, ga yaudara. Yaudara ba kazanta ba ne, sharri ba kazanta ba ne, ƙarya ba kazanta ba ne. Mun gane wannan? Duk wayannan halayya zaki same su da su. To tsakaninki da irin wayannan mutane, me ya kamata ki? Ba cewa zaki a ga mai sharrin nan ba, a ga kaza kaza. Duk wanda kika ga tana mu'amala ba na kirki ba, ko yana mu'amala ba na kirki ba, abinda zaki guda ɗaya tak a rayuwanki shine ba ki kaskantar da kanki, ki roƙon ma wannan mutumin Allah. Kin ga ke Allah zai tsare ki daga sharrin irin wannan. Oh Allah subhanahu wataala, kai ne ubangijin wani, kai ne ubangijin wacce, Allah ka shirye ta, ka raba ta da irin wannan halayya, ka yi mata albarka, ka yi kaza kaza. Ki ji ba kya jin daɗin abun a ɓoye. Mala'iku suna amsa amin, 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 suna wa iyaki. Ke ma abin da kika roƙa mata, ke ma Allah subhanahu wataala ya tabbatar da alkhairin da kika roƙa. Amma yau kin koma gefe kina zage-zage, kina faɗan abubuwan da ba shi ne ba, tabbas za mu san cewa akwai matsala. Mun gane wannan? So duk yadda kika yi a rayuwa, kamar yadda na faɗa da farko, ni Juwairiya tara nake ban cika 10 ba. Dukkan mu nan tara muke ba mu cika 10. Cikin matsalar da muke samu a cikin mu'amala shine kullum kina ganin malami ba zai kuskure ba, kina ganin iyayenki ba zai kuskure ba, kina ganin shugaban ƙasa ba zai kuskure ba, gwamna ba zai kuskure ba, ƴan majalisu ba za su kuskure ba. Wannan shine matsalar mu. Ina gani kamar idan kina son malami tsakani da Allah, wannan siyasan da aka yi, kina son shugaban ƙasa don Allah, kina son gwamna don Allah, kina son iyayenki don Allah, sake cikin abin da zaki ki taimake su, ki nuna ƙauna gare su, shine addu'a. Haka ne? In sun yi ba daidai ba, zai zamanto daga bakinki za a ji kuskure nan da nan. Ki abin da kike so kina Allah Allah ki faɗa kuskuren mutum ba. Akwai matsala. Wasu abin da suke shine zaki zauna kina nan, ana nan da kishiyoyi, ana nan da kishiyoyi ko ƴan uwa, sai ki ga gida ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, an raba gari. Sai a raba gari, sai ki zamanto mai ɗiban gulma da ƙarya kina kai wa wasu ƴan uwa, ko ƴaƴanki su ɗebo gulma su kawo miki, ko maƙota ki haɗa daba a kawo miki. Ke kina ganin wannan tarbiyya na gaske ne? Mun ga wannan tarbiyya na gaske ne? Idan baki gyara ba, kar ki bata. Idan baki gyara ba, kar ki bata. Mu bi faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kufu alaika hadha. Mu kiyaye harshe, mu ji tsoron Allah wajen kiyaye harshe. Allah subhanahu wataala zai taimake mu. Amma kar ki zamanto ambasadan cutarwa, kar ki zamanto ambasadan wulaƙanta misali, kar ki zama ambasadan sharri a rayuwa. Kar ki kuskura a samu hannunki a dumu-dumu. Rayuwar nan na mutuwa, ba mu san yaushe za mu kwanta mu mutu ba. Ko idan mutum ya faɗa alkhairi ko ya yi shiru. Ki faɗa alkhairi, ko in harshen ki ba zai faɗa alkhairi ba, bayar Allah, ki kama harshen ki shiru. Muna ganewa? Ki kama harshen ki, matuƙar ba harshen ki ba zai faɗa alkhairi ba, ki kama harshen ki shiru. Mun gane wannan? A cikin wannan ne zaki gane in har baki kama kanki ba, to lokaci kowane sakan na rayuwanki idan ya wuce baya ƙara dawowa har abadan abada. Yana dawowa shi wallahi lokaci yadda kuka san takwabi yana da kaifi. Muna ganewa? Idan ya wuce, duk sakan ɗin rayuwarki in ya wuce, ya wuce. Yanzu muna zo wannan Ramadan zai sake dawo, wannan zai dawo. Ramadan yanzu muka ce yana da yanzu a shekara hijira yana da shekara 1446. Shekaran da ya wuce ai da 45 ne. Wancan ne ya dawo. Wannan yanzu shekara mai zuwa in Allah ya ba mu aron numfashi, da nawa za mu ce? Da 47. Haka ne ko ba haka ba ne? Yayi gaba ne ko yayi ba? Ya wuce, ya wuce. Wanda ya wuce ya wuce, ya wuce. So ki tuna yanzu misali a Ramadan ɗin nan, ki zauna yau da daddare ki duba me kika yi tsakaninki da Allah cikin wannan watan Ramadan. Me kika yi? Mun gane? Ki zauna ki yi wa kanki hisabi, ki zauna ki gani. Wallahi wanda kika ga akwai kuskure a ciki tun daren yau, tun yanzu kin tashi daga nan kin sa akwai kuskure, ki gyara shi tun ba a kai ko ina ba, ki ta roƙon Allah ya fi miki. Shi yasa na ce in kin yi sa'a ba yanzu yanzu za mu tafi ba, wataƙila ɗan awa ɗaya da rage awa 2 akwai yanda za ki gyara. Ki zauna karan kanki, ba wanda zai gaya miki a cikin Ramadan fa na zage wacce kaza kaza, na zage wacce. Ni alfarman da kuka mun yau shine ko ba komai za mu roƙi juna gafara. Haka ne wallahi. Abu na biyu shine mai ɗabi'an kare yana iya handama da babakere. Mun san wannan. Yau muna zaune, idan muka duba masallatai sai ki ga nan muka zo wata rana, wata zaki zo ki samu an sace takalminta. Haka ne?
A je masallaci a sace. Wallahi idan da tsoron Allah, ka san ka zo bautan Allah a cikin masallaci, ba ka ɗauki kayan mutane ba. A cikin masallaci ana sallah tahajjud fa, tahajjud fa ake yi a cikin masallacin, wani yana ɗauke agogon wani, ya ɗauke wayan wani. Muna ganewa? Mun gane yan baba kere su ba Allah ba ne a gaban su. Amma za mutum zai je makabarta yau, a ce kin je makabarta, ki je makabarta ne inda ake binne wani ko ake binne wanka ko kaninka ko babanka ko wani, a ce ka ɗauke wa mutum mashin. Ka san kuma rayuwan wannan, idan kuka lura, quality mutuwa da tsoron mutuwa na da babu yanzu, babu. Na tuna ni a rayuwa na, gawan da na fara gani a rayuwa na, wallahi kafan gawa na, ina jin na fi sati 2 da lafiya. Ni ba kafan gawa na fara gani a rayuwa, a ce wai na ga gawa ba, kafa ne an rufe shi, na ga kafan gawa, wannan sai da ya sa ni ciwo. Ba na manta wannan ranar har yau, ba na manta wannan ranar har yau. Muna ganewa? Wankan gawan da zan yi na farko, akwai yar uwan mijina ta rasu, tana garin nan, bana mantawa, tana garin nan. Muna asibiti, da na ga ta rasu na gudo gida, na gudo gida, ina tunawa na gudu gida. Da na gudu gida sai aka ce ana jira na a zo a yi wankan gawa. Da na dinga shiga bayan gida, in je in kurr in dawo, in shiga kurr, a sake kira a ce in fito. Amma da ikon Allah, tun da na yi wannan wankan, da ikon Allah sai tsoron ya tafi. Mun gane wannan? Abin zai miki wani iri. Kin gane wannan? Da tsoratarwa a ciki, wallahi da tsoratarwa. Amma ku duba irin wannan, a ce mutum zai je makabarta, an tona rami, an tona rami, an ɗauki gawa an sa a rami, an rufe, kana kallo, ka fito daga wurin kuma kai sa. Rashin imani ya kai rashin imani wallahi. To haka mutane suke. Kuna ganin yanzu ke wataƙila in Allah ya miki rahama ba za ki iya wannan ba, amma shi kuma zuciyarsa irin wannan ne zai iya wannan. Wannan tsakaninka da shi ba neman tsari daga Allah subhanahu wataala ba da kuma addu'a tsakanin da Allah. In dai mutum zai iya zuwa ki ɗauki wuƙa yau, a ɗauki wuƙa, mutum ya kwantar da ɗan adam, abin da yake jikinsa yake jikinka, ka yanka, a samu boss da mutane masu rai a canna masa wuta ya ƙone, baka ji wani abu ba. Kin sa akwai bambancin mutane? Mun sa akwai bambancin mutane? Ke ko yanzu a ɗaki idan kika ga tsaka, wata ba za ta iya kwana a ɗakin ba kuma. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba za ta ƙara iya kwana a ɗakin ba idan ta ga tsaka. Wata ƙyanƙyaso tana tsoro. Amma ku duba zuciya irin wannan, mutum ya ɗauki wuƙa ya kwantar da bawan Allah, ya ɗauki wuƙa ya danna masa yanka. Akwai tashin hankali. Har wani yana cewa in bai kashe mutum ba baya jin daɗi. Wannan zai gaya muku ɗabi'ar mutane daban-daban ne. Ya kamata ku san wannan. So wannan zai taimake ki riƙa yi wa kanki faɗa duk lokacin da kika ga an fara samun matsala. Ki binciki kanki, ki gyara ɗabi'anki tun ido na ganin ido. Muna ganewa? Wata ɗabi'anta a gida sharri ne, ta yi wa kishiyanta sharri, ta zauna ta kwanta lafiya, ta ɗauki abu ta ce ita ne ta sata, a kawo a planting mata a ce ita ne ta sata. Da yawa ana yin haka. Idan kika san irin wannan hali kika yi, wallahi ki sani cewa in baki roƙe ta ba za ku gama gaban Ubangiji. Mun gane wannan? Dole ki gyara irin wannan abu. Kin je kin kai gulma an cuta wata, kin kai gulma an yi abubuwa daban, dole mu gyara. Mun gane wannan? Babu wani, duk yadda kika kai, na faɗa na sake na faɗa, kina da alkhairi, kina da sharri. Cikin wannan halayyar shi yasa ko ba ma iya zama da mazajen mu lafiya. Idan yau ina faɗa kullum, na gaya ma wata malama, muna zaune a can lokacin da malam yake magana aure jiya na yana ta magana, ina zaune a can, sai na ce ni kullum abin da nake dubawa aure na shine ba na biyan kuɗin haya. Muna ganewa? Na farko ba na biyan kuɗin haya. Abu na biyu, alhamdulillah, ba na siyan abinci. Haka ne? Na uku, ko ba komi an samu leman mutunci da kima na aure. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk baƙin halinsa yana sallah, baya shaye-shaye, baya duka, yana mutunta ni, yana mutunta iyayena. Mun gane wannan? Duk halin da yake ciki na sani ba za a nuna shi a ce mutumin banza ba. Ko ba komi ba gata Allah ya mun ba. Wannan ni'ima, idan na duba wannan ni'iman da Allah ya mun, wallahi billahi sai ka sarara. Ba za mu sarara ba? To ki daina duba sharrin mutum, ki dinga duba alkhairin mutum. Muna ganewa? Ki dinga duba alkhairi, ki zauna lafiya. Mun gane wannan? Amma kullum a ce ke baki da godiyan Allah, kullum sai tsara da suka shine a bakinki. Dole masifa ita bibiyar aurenki. Mun gane wannan? Sai ki duba yau duk gatanki, wallahi duk irin ginin ku da kuka yi a gidanku, idan kika je kin ga a gida, ki duba ki gani. Wata rana wani mutum ya zo nan yana neman wani wuri. Muna ganewa? Gidan fa ba naki ba ne, ke ba ƙarshen miji muke, amma sai a ce ya an kawo mijina ne aika. Sai ana tambayan shi, da gidanka zuwa gidan Malama Juwairiya yana ina ne?
Ina gidanka? Ya ce yana unguwarmu ba. Sai aka ce to da gidanka zuwa gidan Malama Juwairiya ina ne? Sai wani ya kwashe dariya a wurin. Sai ya ce to ai gidan Malama Juwairiya shine gidan shi. Ba ma san kun gane irin wannan abu? Kin gane? Eh, Hajiya, dan Allah ina ne gidanki? Gidanki ne? Gidan mijinka gidanka ne? Gidanka ne. Ke saboda mutuncin da Allah, ba gidan babanki ba ne gidanki, gidanki ne. Mun gane? Gidanki ne, shine gidanki. Mace, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce tana da sutura guda biyu. Gidan mijinta shine suturanta na farko, da kabarinta shine suturanta na biyu. Kabarinta, kun ga an kira gidan baba? Ba a kira gidan baba ba. Wannan mijin da muke renawa, ake ta gaya mana mu wulaƙanta sun nan, ake ta gaya mana kar mu ga darajar ɗa namijin nan, shine gatan Annabi sallallahu alaihi daga bakin da baya ƙarya. Ko ba farin jakada shi ya gaya mana mace ba ta da sutura, ba ta da gida, gidanta ya guda biyu, ɗaya gidan mijinta, ɗaya kabarinta. Iyayenmu na da suka san darajar aure da tsufansu da komansu, sai su ce gwara dai ka mutu da aurenka, mijin kai binne ka. Sun san darajar aure. So ke ma kina da naki, wallahi billahi wata mata in aka fara buɗe nata, in za a buɗe nata, ita karan kanta kare wallahi ba zai ci ba, kare ba zai shinshina ba, zai ci ba. Ke kina ga don mijinki ya miki laifi ko don kawarki ta miki laifi, tsakani da Allah mu ji tsoron Allah, ke ma baki da matsala? To me yasa ba za mu sa Allah a cikin al'amarin mu ba, mu zamanto masu haƙuri? Ni in na mutum ya min laifi, abin da nake duba, ni ma sai in nemo baƙaƙen halina, ni ma sai in duba, ni ma fa ina kaza, ni ma fa ina kaza, ni ma fa ina kaza. Wallahi sai ki ji sanyi. Ko baki ba, sai ki ji sanyi. Amma kina Allah Allah ki tona ma wani asiri, wallahi ran da Allah zai tona miki asiri, wallahi ba za ki ganu ba. Wata da za a ce Allah zai buɗa mana ba da rufin asirin Rabbul Izzati ba, a buɗa wata yau in nan gurin da hannunta za ta tone ta binne kanta dan tsabaragen kunya. Muna ganewa? Allah ya mana sutura, mu gode da suturar da Allah ya mana. Allah ya rufa mana asiri, mu gode da rufin asirin da Ubangiji ya mana. Kar mu dinga ɗaukan abubuwa muna sa shi da ba shi ne ba. Mun gane wannan? Wannan kenan. Sannan akwai mai ɗabi'an bera, kullum a barna yake. Akwai kishiya mai ɗabi'an bera, akwai yara masu ɗabi'an bera, akwai miji mai ɗabi'an bera. Haka ne, kullum a barna da sata, kullum a barna da sata. Muna ganewa? Kullum shi ba zai koma ba sai a barna da sata. Wani irin barna da sata? Kina zaune kina ganin mutum kawai PPPP. Yanzu idan ba lalacewa kishi ne, idan ba bakin hassada ba, za a ki ni ba na kiran wannan kishi. Kin yi tuwonki kin gama, mata ta je ta yi fitsari ko ta ɗauki ƙaranzir ko ta ɗauki yawu ta tofa miki a cikin tuwo, ko kuma ta ɗauki tuwon, misali ta ɗauki shinkafa ɗanye, tuwo ya gama kin bar shi kawai su lala, kin ɗan shiga kawai sai a zuba miki. Wanda bata miki barna ba. Ya hali mai kyau ne. Yanzu in kika yi wannan, ke kin koma ɗaki kin je kina dariya, ita ta shiga wani abu, ke ba kya ganin yanzu in aka tsaya gaban Allah aka buɗe wannan, baki ga turan silili ya zo ba? Halin kirki ne wannan? Halin kirki ne wannan? Dan Allah mu yi magana, halin kirki ne wannan? To kar ki ɗauka wannan ne halin kirki, ba haka ake zama da kishiya ba. Idan kina son kishiyanki, ki san cewa kina daraja, duk wani abin da zai kara miki kima da martaba shi ake yi. Ki zamanto mai kyauta, ki zamanto mai daɗin rai, ki zamanto mai iya magana. Mun gane wannan? Ke ne kullum a kunci, shedan zai kai ki baro, hassada na zuciyanki, duk lokacin da za ta yi abu kina bibiya ya zaki ki bata shi. Wannan shine. Muna ganewa? Maimakon ki je ki sujada ki gaya wa Allah, ki nema abin da zai taimake ki ci gaba a rayuwa, baki wannan ba, kina neman wanda kullum zai karya miki garkuwan jiki. Dan shi ne ke karya garkuwan jiki. Ba za ki bacci lafiya ba, kina tunanin muguntan da zaki. Eh, kin tashi haka kawai kina magana ke kaɗai, ke ba mahaukaciya ba. Haka ne ko? Dan kina ta tunani wani mugunta zaki saka, me zaki na mugunta kuma? Mun sa akwai tashin hankali ko? Saboda haka mu zamanto mutane masu tsoron Allah. Ni dai ina ganin in dai har kin ji tafsirin da aka yi bana kam, kika zauna Allah taimake kika gyara halayenki, wallahi sauran watanni 11 da su da ikon Allah sai an ga canji. Da ikon Allah sai an ga canji. Sai da ki jana cewa kai wacce kenan, Allah sai daga darajar ki, daga kiman ki, daga martabar ki. Wallahi sai Allah ya daga darajar ki da kimar ki. Sai ce kai wannan matan ya aka yi ne ta zama haka? Ba na baku labarin wata mata da nace shi a rayuwa kullum kana ƙoƙarin ka tare wani halayyarka ko mummunan halin kana ta roƙon Allah ya hana. Na baku labarin wata mata, nace muku mijinta zai aure, ta dinga faffasa abubuwa, ta dinga faɗa, ta dinga waye waye, ya faɗa mata. Lokacin da aka kawo ta, nace mata abu ɗaya zaki, abu ɗaya zaki, in zaki yi haƙuri ki wannan. Ta ce mu meye malama? Ni kaza, ni kaza, babana ya taimake shi ya kaza. Nace mata ke rufa min baki, babanki ne ya halicce shi?
Ta ce a'a. Na ce baki yadda Allah subhanahu wataala ya kaddara masa duk abin da zai faru da shi a rayuwa ba? Ke baki yasa kullu ko komai komai akwai sila a rayuwa ba? Eh, balantana ki zo ki ce na aure shi ba shi da komi, ba shi da komi, dama kin zo daga cin tsiya ne ya zauna ya mutu ba shi da komai. Ai mata ka muke kullum, na aure shi ba shi da komi. Oh, kin aure shi ba shi, ke kika ba shi arziki? Wannan ma kuma kin san kin shiga hurumin Ubangiji. Ke kika ba shi arziki? Ba Allah ba ne ya masa arzikin sa? Ke ma ba Allah ba ne ya hada ki da shi? Haɗuwa da shi ba arziki ba ne? Sai na ce mata to abin da nake so in gaya miki, wannan duk bakin hali da kike, ki daina shi, ki daina shi, ki canza. A'a, abincin shi akan lokaci, ki yi kwalliyan ki, ki gyara, ki dawo. Tana ta kuka. Na ce mata ki yi haƙuri, ki gwada mu gani. Allah subhanahu wataala ya taimake don da ya taimakon Allah ne, taimakon Allah ne. Tana yin wannan, ya zo gida bai ga an yi faɗan ba. Gobe ya sake zuwa bai ga an faɗa fitar kaza kaza. Sai ya ce wani abokin su, ya ce fasa auren nan zai yi. Ya ce me yasa zaka fasa auren? Ya ce wallahi wannan matan na zaka kashe ni, domin ban taɓa tunani a rayuwa na za ta iya yin shiru, ai wai ta yi shiru haka ba. Wannan shiru akwai masifa ciki, ba lafiya ba ne, akwai abin da take plan. Sai ya tsorata, tsoro sosai ya fa. Kin gani, ke kullum an san ki da ƙarya. Kun gane wannan? Kun gane abin da nake nufi? Ko kana da bakin hali, ka roki Allah ya raba ka da shi, ka kyau da shi a gefe. Ba kullum ni ba ni da haƙuri, wallahi duk wanda ya ki ce mun kullum ce cas ko mene, ba haka, ba haka ake faɗa ba. Mun gane? Ba a halin kirki ba ne. Ba kar ki bar mutane ko su gama sanin ki. Wallahi macen da ta ji daɗi a rayuwa shine ba iya dictating ɗinta. Mijinki yana waje, idan yau yana zuwa ya ce kai yanzu aka je ka same ta nan ta sake jiki kaza kaza, sai zo ya same ki ba yanda ya zata ba. Muna ganewa? Kin ɗebo darasi yanzu a cikin Ramadan, sai kawai ga kin canza. Ya zo ya gani ke ne mai kitson nan yanzu, ah da kai ba kitso, ke ne yanzu mai wanke baki fes fes, ha ke ne yanzu mai masa addu'a zai fita, Allah Ubangiji ya ba da sa a dawo lafiya, Allah ya tsare, Allah Ubangiji ya baka halal yalla bai, a dawo lafiya, Allah ya kiyaye ka, dawo lafiya. Shi karan kanshi yana fita tunani zai riga bashi matan nan ne ko ba matan nan ba ne. Zai manta ma da an yi Ramadan, shi zai riƙa tunani me ya same ta. Mun gane wannan? Ki yi ƙoƙari ki riƙa developing, ki riƙa improving a gidanki, ba kullum ki dinga ƙasa ba. Sannan babu ina gaya muku, babu tsufa babu yaro a neman aljanna. Muna ganewa? Wata ba magani sai ta tsufa ake kora ta a gidan aure, sai ta gama wahala ta tsufa sai a kore ta, saboda tana ganin yanzu ta zama duwawu a gidan ba mai ɗaga ta. A lokacin kuma sai ki je ki zubar, ba wata ba za ki samu, ba ta haihu ba, ba ƴaƴan ba jikokin, a je a kashe ta. Wata haka za ki zo ki samu ciwon ƙwaƙwalwa ya taɓa ta, ta kama hanya ta tafi. Mun gane? A lokacin da kika kusa dab da shiga rami, shi kuma shedan ba zai barki ba. Mun gane? Shedan ba zai barki ba. Mun gane wannan? Mu yi ƙoƙari, duk ƙoƙarin da zaki, wallahi billahi kowane gida akwai irin nashi jarabawan. Wata jarabawan ta miji ne, wata jarabawan ta 'ya'ya ne, wata jarabawan ta makota, wata jarabawan ta sana'anta ne, wata jarabawan ta ita karan kanta ne, jarabawan kanta. Wallahi dole kawai akwai jarabawa. Muna ganewa? To haka yake fanni fanni. Kar ki ɗauka jarabawan wata ya fi na wata, kowa da irin inda Allah ya ɗaura ta a ma'auni. Jarabawan wanda suka bi, ai jarabawan annaba ya fi, ba za jarabai ba za su iya ɗauka ba. Aka zo na sahabbai, aka zo na magabata. Duk wanda kika ga yau ta shiga wannan jarabawan ta fita, ta shiga wannan, wallahi in kika yi haƙuri da shi akwai abin da Allah yake nufi da shi. Mutum bai taɓa samun alkhairi ba a rayuwa, ki samu alkhairi wai Allah bai jarabce ki ba, zai wahala. Mun gane wannan? In kika zo yanzu zaki zama wani level. Kullum in na zauna na kalla mijina da irin jarrabawan da ya shiga a rayuwa, sai in zauna in ce ikon Allah. Wannan shine ake ce zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Wannan shine, ki dubi rayuwanki. Akwai lokacin da ya zo wata rana za a kalle ki a ce ba za ki aure ba, sai ki zo ki ga aurenki shine mai taimakon anguwa, mai taimakon dangi, mai taimakon yan garin ku. Haka ne ko ba haka ba ne? Karatunki wata rana ki tashi da ƙyar, zaki da ƙyar da rarrafe da rarrafe zaki kai kaman ba zaki karatun kaman ki ajiye shi. Wata rana ana neman, akwai babban mutum a garin nan, wallahi ran da na ji tarihi sai da ne kuka da hawaye. Amma yanzu ya fi ƙarfin duk abin da kike tunani dai, in dai na rayuwa ne da ikon Allah kam ya fi ƙarfin sa. Amma wahalan da ya sha, wahalan da ya sha, in kika tona wahalan da ya sha, sai ya fita daga jami'a ya tafi ya je ya yi wanki, ya ɗauki buhu a kasuwa, ya yi kaza, ya yi kaza. Ashe wani don ɗin ne a gefe. Mun gane wannan? To haka ne, haka ne. Idan ba yanda zaki ki tashi yau an haifa jariri yana digon maniyi ne, ya zama gudan jini, ya zama gudan tsoka, aka hura masa rai, ya kai wani mataki. Muna gane wannan? Jariri ya kai wani mataki, ran da aka haife shi, ai ranka ba ido baya gani.
Har ido ya buɗu ya fara gani, hannu a manne har ya fara gani, har ya fara kike, har wuya ya tsaya. A rana ɗaya ne ya fara tafiya? To haka zaki duba, in kika duba rayuwar jariri kawai ya ishe ki kwatance, ya ishe ki misali. Muna gane wannan? Ya ishe ki misali. Saboda haka duk wanda kika gan shi a rayuwa, kar ki ga yaron kin nan yana ta shaye shaye, yana waye waye, bakin ki ya zamanto mai addu'an alkhairi. Kar ki ga yarinyar ki ta lalace, mu zauna bakin mu mu ta ɓata yaran mu da mummunan baki. Allah ya muku albarka, Allah sa ku gama da duniya lafiya. Ni na san da ikon Allah mun haifa masu jarumta, mun faɗa yadda ake goyon yara a nan. Haka ne? Wallahi insha Allahu rabbi ƴaƴanmu za su zama masu albarka. Allah ya musu albarka. Muna gane wannan? Sannan sai akwai mai ɗabi'ar raƙumi, yana da kausassan zuciya, ga zuciyar kausase irin wayannan su ne masu hassada. Muna ganewa? Ba shi da sauƙi a zuciyar shi, ba yafiya, ba yafiya. Komi aka yi sai ya juya shi wani aspect, komi aka yi sai ya juya shi wani aspect. Ba za ki taɓa zuwa yanzu ki wuce haka kin yi sa rigan ki sabo kina wucewa, ko ina ta samu kuɗi ma sai an yi maka mummunan fassara. Ko ina ta samu kuɗi ta siya ma, la baki ji ba mijinta ai an ce kwanaki ya shine ya sace kuɗin kaza kaza, baki san labari ba. Saboda bakar hasada. Wata wallahi ran da ƙawarta ta siya takalmi ta daina bacci. Allah, takalmi ta daina bacci, wallahi ta daina bacci. Sai ta fara tunani yanzu kaman wacce, wai kaman wacce ba ta yi tunanin Allah ne mai bayarwa ba, kaman wacce yanzu za ta yi siya takalmi, ni kuma kamana ina zaune. To ba irin hasada ba ne zai sa ki je ki zina, ba hasada ba ne zai sa ki koma kwaɗayi, garin kwaɗayi ne ya ja miki damuwa, ba shine ba, ko ba shine ba? Amma idan kika yadda Allah ne mai kasan, a na miki murna, Allah sanya albarka, a Allah sanya albarka, takalmin nan yayi kyau sosai, Allah sanya albarka. Kin ga wannan addu'a da kike sai Allah ya baki wanda ya fi shi. Amma wata za ta zo gidanki, wallahi ta ga sabon kafet tana zaune a kai tana harara. Eh, ba za ta iya buɗan baki ta ce kin yi sabon kafet ne, Allah sanya albarka, a kashe lafiya, Allah sanya albarka, ba ta iya ba. Wallahi ba za ta iya ba. Tana kallon ki. Wata dan tsabar bakin hali, an ce mijinki ya samu wani abu, ta zo ta miki addu'a ko ta fara wani abu, ba za ta taɓa miki ba. Addu'a ta miki, ke kin isa ta miki addu'a? Ba za ta yi ba. Ba za ta taɓa miki addu'a ba. Mun gane wannan? Su akwai matsaloli. Muna ganewa? Akwai matsala. Now, sannan sai akwai mai ɗabi'an ɗawisu. Mai ɗabi'an ɗawisu. Wayannan masu ɗabi'an ɗawisu ne ba su da ko sisi sai sun yi kwalliya dole. Ki ja ki je biki sai kin yi aro. Eh, sai kin yi aro dole. Akwai su ko babu? Kun yarda akwai? Akwai ko? A'a, ki je ki ci bashi a kasuwa. Wa ya ce miki dole sai kin je bikin? Ba kun ga wahala da rai ko? Kun ga wahala da rai ko? Yanzu dan Allah duka mu nan muna da kaya. Idan sallah ya zo ba a siya miki ba, mijinki bai siya miki ba, iyayenki ba su da shi. Idan kika duba alfarman da Allah ya miki, na ni'iman da Allah ya miki, na lafiya da kika taka baki biya ko sisi ba, na ni'iman musulunci da Allah ya miki baki biya ko sisi ba, sai kiga sutura ya zama aikin banza ma. Sai kiga wanda kike da shi zaki wanke kayan ki goge ki sa lafiya kalau. Wallahi zuciyanki kwance. Na yi wani misali wannan Ramadan din, ina wucewa ta mai sunan shi ta wannan flyover, sai na ga masu mashin ɗin nan. Da rana zaki gansu kamar irin around in aka yi azahar, zaki ga mashin sun fi 100 a wurin. Kowa yana kan mashin ɗin shi ya kwanta, lafiyar su kalau wallahi. Dan girman Allah, wani mai kuɗin ko wani ɗan siyasa ya isa wannan? Ya isa wannan? Wallahi bai isa ba. Suna kwanciya a wajen Allah, suna shan iska a ƙarƙashin flyover, ba abin da ya bacci kuma mai lafiya. Wallahi bacci lafiyayye. Ba haka ba ne? Ki je ƙauye ki gani an share ƙofar gida, an sa tabarma an kwanta. A nan fa muna nan ana ta lulluƙawa. Na ji motsi, na ji motsi, ba ki bacci. Ba haka ba ne ba? To duk inda Allah ya ajiye ki, wallahi ki gode wa Allah. Duk inda Allah ya ajiye ki, wallahi ki gode wa Allah. Yanzu na san wasu wanda za su je asibiti su je su gaida wani, shi kawun shi ne ba shi da lafiya. Mai kuɗin gaske ne, ana kiran shi yana amsa, ba shi da lafiya. Muna ganewa? Zai tafi ba shi da lafiya. Ana tafiya, ana tafiya, sai ɗayan sai ya ce kai kuɗi yayi, ɗayan abokin shi ɗin kenan. Shi mai tuka mota shi ne kawun shi ba shi da lafiya. Yana ta jin wani ce kai kuɗi yayi wallahi. Ai ni kuɗi kowane iri ne Allah ya bani. Sai shi wannan ɗin sai ya juya ya kalle shi ya ce ka ji tsoron Allah dai, ka yi istighfari da wannan abin da kake faɗa. Cika da Allah, ai kuɗi shi ne rayuwa. Bi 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 bi. Shi bai san ba. Aka je suka je suka ga wannan mutumin mai kuɗin da ya san shi, mai kuɗin ya san shi, ya san tunda abokin shi ne, kuma ya san wannan yana gidan shi ne. Aka je kawai sai ya ga ana sa kunu ta roba.
Ya ga bai san ma inda yake ba, a ɗaga a kwantar. Ga kuɗin, condition ɗin da yake, ana tunani ya ma za a ɗauke shi a kai shi Turai. Ana tunani ta yaya za ana neman jirgi private jet da za a sa shi a kai shi. Yana ganin ga kuɗin, yana gani, wallahi sai ya ce sai hawa ya fita masa, ya koma wuri yana ta istighfari, Allah ya fi masa. Yana ta istighfari, Allah ya fi masa. Na rantse miki da Allah, da yawa mutane suna neman position ɗinki, wallahi ba su samu ba. Da yawa mutane suna neman position ɗinki su samu kaman ki, na rantse miki da Allah ba su samu ba. Mun gane wannan? Idan mutum ya gode wa Allah, Allah ƙara masa yake. Godiya ba zuwa ke to maka ce da ya babu ba, alhamdulillah, ba fa irin wannan ba. Godiya wa Allah, ki ji kin faɗa da harshe, zuciyanki ya ɗauka, kin yi aiki da gabai. Idan mutum ya gode da ni'imar da Allah subhanahu wataala mana a wannan Ramadan, zaki yi zina? Zaki koma sata? Zaki koma shaye-shaye? Zaki koma ƙarya? Zaki goye annamimanci, gori, hasada zaki koma? To wannan kin gode wa Allah da ni'imar da ya miki a Ramadan. Mun gane godiyan? Kin gode wa Allah. Kina sana'a, kina ha'inci. Godiya wa Allah shine kin bar wannan mummunan halin kin dawo daidai. Shine kin gode wa Allah. Mun gane wannan? Kin gode wa Allah. Mun ga wata yarinya lokacin Sayyidina Umar da yana fita irin rangadin daren nan, yana fita, yana fita. Ba mun gani ba? Da ya zo ƙofar su, mama tana ce ƙara mana ruwa, za su gishi. Ƙarar ruwa a nono. Ta ce mama, Sayyidina Umar ya hana wannan abu. Ya ce Allah baya so. Kun gani? Bata bi maman ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana la ta'atul makhluqina fi ma'siyatil khaliqi. Babu da'a ga ababen halitta wajen saba mahalicci. Uwarta ne ita ta yi naƙuda ta haife ta, amma ba inda aka ce ki saki layin Allah saboda uwa, babu. Ta ce mama, Sayyidina Umar ya hana wannan abu, ya ce Allah ya hana wannan abu. Ta ce ke da Allah rufa mun baki, Sayyidina Umar na nan ne. Ta ce mama, idan Sayyidina Umar baya nan, ubangijin Sayyidina Umar yana nan. To kullum abin da zaki dinga dubawa kenan. Idan babanki baya nan, mamanki bata nan, mijinki baya nan, wanki baya nan, idan wani baya ganin ki, ubangijin da ya halicce ki yana ganin komai da kowa. Idan kika tuna wannan, ba za ki ba. Idan kika tuna, wallahi ba za ki ba, domin ranar da Allah zai yaye yana zuwa. Idan aka yaye aka miki tsarara, wannan ranar ranar tashin hankali ne. Mun gane wannan? Ki duba cewa a ɗaki ke kaɗai ba za ki iya haƙintan kanki ba balle wani. To wallahi da ikon Allah, Allah ya taimake ki. Kin yi aiki daga bai kenan. Kin gode wa Allah daga banki kenan. Muna ganewa? Kin gode wa Allah daga banki kenan. Duk inda aka kira ki, idan gaskiya ne, ki ji tsoron Allah, ki faɗa gaskiya. Muna ganewa? Wannan Allah zai ɗora mu akan alkhairi, ya taimake mu. Amma dai idan aka same ki yau kin zo wani kulle kulle, kuma ki tantance ƙawaye, tantance ƙawaye. Muna ganewa? Mu tantance ƙawaye. Ba kowa bace ƙawa fa. Ba kowa bace ƙawa. Kuma dukkan mu nan ba mahaukata ba ne, dukkan mu muna da hankali. Dukkan mu nan muna da hankali. Idan ƙawarki mutumiyar kirki ne, kin sani. In mutumiyar banza ne, kin fi kowa sani. Kin san alkhairinta, kin san sharrinta. Ki shafe sharrinta. In akwai abin da zaki iya mechanical work akai, ki yi. In abu ba kin san dai tana da alkhairi, to kowa a riga tuna alkhairinsa, ba sharri ba. Kar ki bari mutum ya miki alkhairi 100, ya miki alkhairi 1000, rana ɗaya ki ce ai ni ba na son ta, jiya ta min kaza. Kafin jiya shekaran ku uku huɗu, me ta miki na alkhairi? Mun gane wannan? To wannan wallahi zaki ga kin yi haiba, zaki ga wannan hawan jini da kike ga ake magana zaki ga babu, ciwon zuciya, wannan depression din zaki ga babu, anxiety na da ake faɗa zaki ga babu. Wallahi zaki samu lafiya saboda zuciyarki ɗaya laya, kina nufin kowa da alkhairi ba sharri ba. To ke ma Allah zai nufe ki da alkhairi. Mun gane wannan? Sannan akwai mai ɗabi'an maciji da kunama, kullum in bai cutar da wani ba, to ta harshen sa ba jin daɗi. Akwai wallahi in ba su ji daɗi ba. TV kike kallo, TV akwai masu yanzu ba kwa gani yan comment, ba gani yan comment yanzu, yan comment ɗin malaman nan karkab da duk wanda su ba su san su ba. Amma wani in ya buga miki sharri a ciki, wallahi sai ki ji abin mamaki. Su suna gani kamar sun yi comment sun ci bulus. A tunanin su shine sun yi comment sun ci bulus. Ba ka cin bulus, wallahi ba za ka ci bulus ba. Wani da kai ma comment akan shi ko akan ta, baka san tsakaninsa da Ubangiji. Na rantsa miki da Allah, wani masifa ya dinga binka a zuriyar ko karkab saboda wannan abin da koyo mana. Komi sai ka tofa akai. Yau da mun tsaya mun neman ilimin wannan wayan kafin mu shiga ciki, ba za mu cutar da kowa ba, ba za a cuce mu ba. Duk abin da muka gani sai mu ba, saboda kawai a ce mana yan gayu. Yanzu ba muna nan ba, yanzu da za a zo wata ana kallanta da wannan wayan, in ta ɗauki wannan sai a dinga kallanta ana ganin ta yar ƙauye.
Idan ta ji tsoron Allah kan wannan, sai wannan ya kai ta aljanna. Ke mai wayan nan bai kai ki ba. Haka ne ko? Wannan in ta ɗauka ba za ta ga batsa ba a ciki. Bai fi mata alkhairi ba. Ba inda za ta buɗe ta ga batsa, ba za ta buɗe YouTube ta ga wani abu ba, ba za ta yi komai ba. So idan ta ya taƙaita kawai da waya, ta yi zumunci, ta karɓa aika, ta yi waye. Wannan bai fi mata ba. Idan za ki riƙe waya na miliyan 1, miliyan 10, ki riƙe shi, zai kau da ke ga Allah. Gwara ki sai da shi ki koma wanda zai zame miki alkhairi. Wallahi ya fi miki sau 10. So amma wata tana gani gwara ta je ta yi zina ta samu babban waya. Haka ne? Gwara ta bata kanta ita ma ta fito. Wannan kin san huɗuban shedan ne. Wannan kin san lalatacce abu ne. Haka ne? Ki je ki tuɓe, ki yi tsirara. Cikin nan ma'aifan nan da 'ya'ya za su zauna. 'Ya'yanki ki tozarta su, domin 'ya'yanki kika tozarta. Duk wallahi ni na sha waya mutane da suke kiranka ya fa girga. Ki ga mata ta zauna tana ta nadama. Malama, Allah zai yafe mu, Allah zai yafe mu. Ta tunani. Saboda da cin da ciwo abun ai. Ke karan kanki san ko shedan ya kai ki ya baro. Mun gane wannan? Yau ballantana a zo a ce kin kasa, kin cuce mijinki. Cutarwa kullum, kina ganin ke ba za ki iya haƙuri ba, dole ki yi zina. Tashin hankali ne. Mun gane wannan? Ki gyara, Allah zai taimake mu. Duk wanda ke ga aka ce ai Allah da kansa shi inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai gyara ba tunda ya turo mana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kina da ilimin addini, akwai islamiyoyi, ana ta magana na islamiyan an ki zuwa islamiyya. Ko ba ka ba ne? Islamiyya an ki zuwa islamiyya, ba a zuwa dan ba ki son ki ji Allah. Akwai mata da wallahi ba ta son ta ji wa'azi a rayuwarta. Kin ga wannan ta kama hanyar gyara? Inda za a ce wai Allah ya ce, ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ke kin ce ba ki son kin sa akwai matsala. Akwai matsala ko babu? Wallahi akwai babban matsala. In dai ba kya son inda za a ce Allah ya ce, fiye halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, to tabbas kin ɗebo ruwan dafa kanki wallahi. Akwai tashin hankali gagaruma a cikin irin wannan rayuwar. Ai dole ko ba komai, ni yanzu wannan wa'azin da nake yi in faɗa in ce Allah ya ce, ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai ma kana jin ba daidai ba, kai ma za ka gyara. Ko ba ka ba ne? Kai ma ajizi ne, tara ne baka cika goma ba, kai ma kana ƙoƙari ne naka yi kyau. Mun gane wannan? To amma ke baki ji ba. An zo kin zo inda ake wa'azi kina kallon mutane, kina haɗa gulma, kina kulle kulle, ba za ki iya ba mutum haƙuri ba, ba za ki iya kaskantar da kanki ba, kina ganin kamar kin fi kowa saboda kawai Allah ya baki lafiya. Yatsan ki guda ɗaya idan Allah ya riƙe, wallahi kin shiga uku. Yatsa ke bacci kawai, in baki bacci da daddare ba ta ciwo ce ta musamman. Ba ga asibiti ana zuwa ba akan bacci kawai, baki bacci kin kai awoyin da ya kamata ki bacci, sai an baki magani ki kwanta. Ko ba ka ba ne? Saboda baccin ma in baki shi ba lokacin dare ne, in baki wannan baccin ba akwai matsala. Ke kina ganin wannan kawai ba tashin hankali ba ne a rayuwarki? Ido kawai, da iska zai miki yawa a ido, iska zai miki yawa a ido, wallahi zaki ji baki da lafiya. Iska kawai da aka sa ya regulating kiga yana miki yau wannan hasken, idan idon ki ba lafiya ba zaki ga kina taka haka. Haka ne? Wannan shine. Wallahi mu gode wa Allah. Wallahi billahi mu gode wa Allah. Mu kaskanta da kawunan mu zuwa ga Allah, mu ji tsoron Allah cikin al'amuran mu. Mu ji tsoron Allah cikin al'amuran mu. Ba iyawan mu ba ne, ba isan mu ba ne Allah ya kawo mu wannan mataki. Allah ne ya ga dama. Yau in kika ce kina nema da dole da dole shine zaki tashi ki je ki bi, a je ana ƙananan asiri. Bai yi wa kanshi magani ba ya miki? Idan dai ba zai iya hana shi zuwa bayan gida ba, zai shiga bayan gida. In dai zai yi bacci, zai yi gyangyaɗi, to tabbas kin san ya zama banza, ya zama wofi. Ba zai miki maganin komai ba wallahi. Malam ina da kaza, malam ina da kaza, komai ya sani. Ya ɗauka ya baki, komai ya sani. Yau kina zuwa, gobe kina zuwa, har a ɓata ki. Allah ya tsare mu. Sannan akwai mai ɗabi'an dabbobi. Muna ganewa masu farauta suna da cin zali. Wani duk yana kika kina tana zaune ta ce miki zan da keki, magana bai kai magana ce za ta haka maza. Akwai maza masu duka. Duk yadda kika sai ya duke ki. Duk yadda kika sai magana bai kai sai ya duka. Shi yasa ake gaya mata ko da yaushe, idan kina da miji irin wannan mai wannan ɗabi'an, ki kama bakin ki. Yawanci mata na son duka ne saboda mita yana faɗa kina faɗa. Kin kasa haƙuri. Idan kika san ɗabi'arsa ta duka ne, ke za ki da dinga dukan ki kullum kaman baki san me ke ba. Muna ganewa? Ba za ki yadda ba. A ce yau ai ta dukan ki, yau in ya fasa miki ido, gobe kuma ya miki illa ai. Haka ne ko? Wani zaki samu mata na da ciki, ta naushin ciki, ta naushin ciki.
A cikin Ramadan ɗin ai mun sani wani ya kashe matarsa. Ba rashin haƙuri ba? Mama na kullum, Allah ya jikanta da rahama, tana gaya min wani abu, sai ta ce, "Kin gani, a jikin mutum akwai alkhairi, akwai sharri. Alkhairin da yake cikin jikin mutum shine sallama." Eh, shine sallama. Ki yi sallama da mutum shine alkhairin jikinsa. Fada shine sharrin jikin mutum. Wani kwanan shi ya ƙare, kina masa haka, ya sunanki ya ɓace da zuwan ki har abadan abada. Fada abin yi ne? Dan ba abin yi ne? Amma wata tana Allah Allah idan bai, har matan aure dan ba ake yi. Matan aure dan ba ake yi. Ta cire hijabi, ta manta matar aure ne, a doku a baza dambe. Ke kina ganin wannan ɗabi'a ta kirki ne? Ɗabi'a ta kirki ne? Kina zaune an bar ki amanan ƴaƴan mutane, ki ta dukan su, ƴaƴan kishiyoyin ki ta dukan su, marayu ne amma ki ta dukan su ba tausayi. Ke wannan ba ɗabi'an dabba ba? Dabba ne ba shi da control, shi ne ba shi da control. Wani dabban kuma ma ya fi ɗan adam control wallahi. Wani dabban ma ba zai ci amanan ka ban ya saba da kai. That's just it. Amma yaushe za mu tafi a haka? Mun gane? A wani littafinsa kuma na Fawaid ya kasa mutane iri biyar. Sai ce akwai wanda mu'amala da shi kamar abinci ne, wanda su ne malamai masu son Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma suna cike da ilimantarwa, wanda mu'amala da su akwai riba. Yanzu misali, idan har kina zaune da mutum, magani yanzu idan kika sha, idan likita ya ce ki sha wannan maganin, two tablets ake sha, idan kika sha huɗu ko shida bai zama overdose ba? To akwai mutanen da in kika zauna da su ya wuce awa 1 kin shiga uku. Abin da ake nufi kenan. Kin gane? Yanzu ina zaune da ke, na san halinki. Misali, idan na zauna da ke zan samu riba. Za ki gaya min Allah ya ce, ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi su ne magani. Muna ganewa? Su ne abinci. You can't live without food. Dan adam mai suna dan adam ba zai iya rayuwa ba sai da abinci. Zai yi kai rayuwa ba abinci? To idan kika zauna baki ci abinci ba, muna ganewa, ya zama baki da lafiya. So irin wayannan mutanen kullun kina so ki zauna da su. Allah ya ji kan Ummin Burga. Kullun ina faɗa irin ta kenan. Allah ya kai mata lada. Wallahi kullun ina faɗa, kullun ina faɗa, malama Ummi, kullun ina faɗa, ita haka take, ita haka take a rayuwarta. Wallahi yanzu kika san abinci haka take. Ba za ki taɓa zuwa wurinta ki zauna ba ki ɗauki darasi ba, ba zai yiwu ba. Ba za ki taɓa zuwa wurinta wai ki zauna wai ba ki ɗauki darasi rayuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Mun gane? To ita abinci ne. To akwai wanda za ki zauna, kuna fara zama, kin zo gaisuwar mutuwa ne, ko kin zo gaisuwa ba ta da lafiya, ko ɗanta na kwance a asibiti, an admitin ɗanta, rai ga hannun Allah, tana gulma. Irin wannan in kin san halinta, za ki so ki zauna da ita? Za ki so ki zauna da ita? To idan kika zauna ta rinjaye ki. A ina kwana, lafiya, ina gajiya, kuna nan kalau, ya ƙoƙari, ya kaza, ya kaza, lafiya kalau. Ayya, ashe ya yaro ba lafiya ne? Eh, yaro ba lafiya, yaro ba lafiya, eh, Allah ya bashi lafiya. Zauna mana, kin san kina zaman nan rai zai ɓaci. Wallahi ana zaune, eh, kin ga mun zo asibitin nan, wallahi miji nan dai bai sake hali ba, yaro na kwance asibiti, rai ga hannun Allah. Nan da ƙyar na haɗa kuɗi na zo asibitin nan, ai ban taɓa ganin tsinanne irinsa ba. Haba dai, ke ma kin jona. Ke sai ta sa ki zubar ladan da kika zo yi na gaisuwa, sai ki zubar da ladan. Mun gane wannan? Ladan da kika zo yi na gaisuwan nan, sai ki zubar da ladan. Za ki zubar saboda ya tafi a gulma. Ita kika zo gaisarwa a asibitin, amma ta bi ki da gulma. Mun gane wannan? Ita kika zo gaisarwa, amma ta bi ki da gulma. Mun gane wannan? Wannan shine. Dan Allah mu nemi abokanan mu'amala na gaske. In an ce miki wannan da yake neman ki dan iska ne, in an ce miki ga halayyarsa ba na gari ba, to tabbas ki tsaya a yi bincike, kai ki rushing. Ki sani cewa a aure soyayya baya riƙe aure. Soyayya baya riƙe aure, sai abun foundation din auren ya riƙe shi. Shi yasa ake neman me zaki zauna aure ne ku ci soyayya ku koshi, za ku yi wanki da soyayya, za ku yi guga da soyayya, idan baki da lafiya za ku je asibiti da soyayya, eh, za ku je da soyayya. Duk soyayyan ku da shi, idan ba shi da abun yi, to tabbas akwai matsala. Mun gane wannan? Saboda haka abin da ya kamata ki bi, ki bi abin da zai amfana da ke a rayuwa. Muna gane wannan? Ki bi abin da zai amfana da ke a rayuwa. Ki sani cewa a cikin mutane akwai na alkhairi, su ne abinci. A cikin mutane akwai magani, su ne na sharri. Allah ya sa mu dace. Sannan akwai a cikin mutane kuma dukkan su dole sai ka iya zama da su, wanda da muka faɗa ko sai mutum ya iya zama da su, wato kowa ya zama mai haƙuri da kuma ba wa juna uzuri.
Mutanen da ba sa son nasiha, mutane ne ba sa son nasiha kwata-kwata a gaban mutane. Yin nasiha a gaban mutane ba koyi ba ne da sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wasu Allah subhanahu wataala ya yi su, dan adam yana son karamci. Yanzu misali, idan yanzu misali muna ganewa an samu matsala, idan zaki je Fatima, eh, da Allah in kin gama ki same ni a gida. Muna ganewa? Yaya? Sai ki mata shimfiɗa. Na san ki mutumiyar kirki ne, kina zuwa islamiyya, kina kaza, kun ga kun tattaro hankalinta zai dawo jikinta. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu Fatima ke ne kika yi wannan, goban ta ganta ko za ta canza wuri. Kun gane wannan? Nasiha zan mata amma ba da sigar da ya dace ba. Mun gane bambancin? Mun gane maza da yawa ba wai ba za ki iya musu magana ba ne, wallahi za ki iya musu magana, amma yanda kika ɗauko ne. Haƙuri in za ki ba mutum ya miki laifi, wacce eh na zo ne abin da ya faru ɗazun ɗin nan, dan Allah ki yi haƙuri ki yafe ni. Sai na ke tun ɗin ma da muryar ma kin ji a ƙasa ƙasa. Mun gane wannan? Kin ji tun ɗin a ƙasa ƙasa. To Allah baki haƙuri. Na ga daga magana sai kika to da ya Allah baki, ke kin san wannan ba haƙuri ba ne. Ke kin san wannan ba haƙuri ba ne. Mun gane wannan? Mun gane bambancin? Kin zo kin yi kwalliya, kin yi shara, kin yi tsafta, kin yi waye, duk kin gama. Kin dafa mishi abinci kin ajiye. Kin zo kina son ki yi magana da shi. Kin zauna, ya aiki dai lafiya kaza kaza. Kina ta yi, fada fa kuka yi. Kina ta yi, kina ta ya dai ba komai. Aka yi mu'amala har aka yi mu'amala, aka zo aka yi mu'amalan auratayya. An yi mu'amala na auratayya, hankalin shi ya kwanta ya dawo jikinsa. Kika tashi kika ce masa dan Allah ina so mu yi magana ne da kai. To bismillah ina jinki. Amma abin da zan faɗa ban san ko ranka zai ɓaci ba. In ranka zai ɓaci ina roƙonka dan Allah ka yi haƙuri ka yafe mu. Abu ne ina so mu yi magana. Ka ga dai aure Allah ne ya haɗa mu da kai. Na aure ka ba dan komai ba, jera masa ɗabi'unsa da kirki. Mutum ne kai mai tausayi, mutum ne mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Wannan foundation ne na tattaro hankalin mutum wuri ɗaya. Ka bambanta da maza da yawa. Ko ba komai ina kwatanta ka da maza iri-iri a rayuwa. Allah Ubangiji ya maka albarka, Allah ya sa mu gama lafiya. Amma wani abin da kake ni sai irin wannan abubuwan shine yake ɓata min rai da kai. Dukkan mu dai ajizai ne, tara ne ba mu cika goma ba. Ke dan Allah ko ke ne na miki magana haka kin san dai zai shiga miki jiki. Muna ganewa? Kin zo, ni da Allah kar ka taba ni, ki da Allah cire hannunka ni kar ka taba ni. Ba ka ake yi ba? Dala ni kar ka taba ni. Shi kuma ya kawo nan, idan kika ji wani mari sai kin ji kamar idon ki zai tsiyaye. Na san wata a Tilden Fulani a kes a garin nan za aka yi kes ɗin. Wallahi garin mu'amala ta ki kawai da ya buge ta a bango mutuwa ta yi. Wallahi har lahira a garin aka yi kes ɗin. Har lahira ta kwanta ta mutu. Kuma akan mu'amalan aure. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana idan namiji ya nemi mu'amala da ke ko akan raƙumi ne yadda ana gaya miki ko yaya condition ɗin yake. Muna ganewa tunda wannan lokaci lokaci ne na shiga tashin hankali. Kullum ina faɗa ki san mijinki fa, ki san irin auren da zaki ba kowane aure ba ne sunan shi aure. Wallahi wani auren sunan shi dado yayi kama da daɗe mana. Kowane mu'amala ne halal, ba akwai na haram ba. Mu'amala ba iri ɗaya ba ne, amma akwai na halal akwai na haram, ko baka ba ne? To kowane aure ba shine aure ba. Wallahi kowane aure ba aure ba ne. Ki tsaya ki dirje, ki sa yarki, ki roki Allah, ki roki Allah, ki tsaya kan addu'a, ki koya wa yarinyar ki ɗabi'u na gari ta samu jin aure na gari. Wani duk inda kika ki riga kin yi wa kanki illa. Ba daɗi ba ne yau a sake ki, yau gobe a sake sake ki, jibi a sake sake ki, wallahi ba daɗi ba ne ba. Mun gane wannan? Dole ki sani cewa baki isa ki ba, in kika yarda Allah shine mai yi, wallahi ki huta. Dan Allah mata mu ƙara haƙuri. Muna ganewa? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka yabo yana sakan yawa idan yayi da nisiya. Misali lokacin da aka jefi Nana Aisha da zina, bai faɗi sunan mutumin ba, cewa yayi kuma sun zarge ta da wanda ba su san shi da wani abu mummuna ba, ba su san shi da komai ba sai alkhairi. Kun ga bai faɗa ba, matarsa aka yanzu ke ne aka zo aka gaya miki, ke kin san mutum da alkhairi, farko abin da zaki ki hukunci da wannan alkhairin. Mun gane wannan? Ki hukunci da wannan alkhairin. Kullum ina faɗa, ni na san ki, sanin ki da na yi, na san ki da alkhairi. Ai mutum kaman kwen ne, kun san kwabo? Nan ba yana da fuska daban, can yana da fuska daban ba. Ni abin da nake gani a kwaban nan daban, ko abin da kuke gani a nan daban ko? To idan an zo zaki hukunci, ki abunci da abin da kika sani, karki da nan. Mun gane bambancin? In zaki hukunci, ki hukunci da nan, kar ki hukunci da nan. Kar a zo dan kawai kin santa da wani hali. Of course zai yiwu kin santa da wannan bakin halin, ni kuma na santa da alkhairi. Tunda ni na santa da alkhairi, kika zo mun na santa da alkhairi.
In yi hukunci da ta yi min kaza, ta yi min kaza, sai ki amfani da alkhairi sai su sasanta su. Mun gane wannan? Ke tun da kin san tana da wani, ashe tana da wani alkhairi, wannan ya nuna miki waye mutum. Nan akwai alkhairi, can akwai sharri, haka kowa yake. To ke da kika santa da alkhairi, opportunity kika samu, sai ki amfani da wannan yanayin ki shirya su. Ya zaki ki shirya su? Sai ki duba wannan gaban kwan din, abin da zaki ce bari zan a'a, ni ba na so ma, a'a, tunda kika gaya mun, ni kuma na san tana da wani halayya na alkhairi, ni kuma na san na isa da ita, zan shiga al'amarin. Ba a samu maslaha ba, Allah bai taimake kin fita daga gulma ba, amma la haka take, in gaya miki sai kin samu hanya ke sai a dinga ƙara sharri. Shi yasa mana ke ma sai ki girgiro, shi yasa mana ran nan na ga tayi kaza, tayi kaza, shi yasa na ga yayi kaza, yayi kaza. Na san wacce take gaya mata ce min wallahi lokacin suna yaranta mijinta irin neman matan shi ma ba taɓa ganin irin neman matan ba. Ta ce wani baba sai ya zo ranan ƙarfe 9, sai ya ce mata, "Hajiya, ke mijinki kullum fita, kai gashi an ce yana da ɗabi'a kaza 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 kaza." Sai ta ce, "Eh baba, wanda mata ne take riƙe mijinta dama a gida? Ai kyan miji ya fita ya wala tsakanin mata ya nemi turzaza, baba shine." Ta ce baban har eh, ko ba ka ba ne, ba gulma ba ne. Ta ce, "Baba, ai kyan namiji shi baka ganni bulbula, kyan namiji ya dirje ya fita, in zai karo ya karo haɗaɗɗiya. Baba yaushe?" Baba ya sumsum ya tafi. Ke da za a zuwa, kun gane? Ai ko kowa da nashi bad side din. Kina Allah Allah, kina zuwa ce mijinta ya kaza, mijinta ya kaza, ba ku ga inda yatsan nan yake ba, ba ku gani ba. Wannan yana pointing back at you. Wannan kina haka yana miki haka kenan. Kina nuna wani yana dawo kanki. Idan kika tona wani asiri, kin tona wa kanki. Kina Allah Allah ki ji mutum ba ga naki yana fama fa. Wataƙila naki ba shine na gaya muku labarin na masu mota ba. Eh, ya je ya karɓi aron mota, motar mijinta aka karɓi aro, ya tafi neman mata. Ta fito za ta wuce, ta gan shi zai shiga hotel da budurwa. Da yake ta san motar mijin wannan, sai ta kira daga wurin fa, ta danna waya. Ku ga gulma, ta danna waya. "Wacce wacce? Eh, ga yanzu da na ga mijinki da ya shiga hotel da wata, ki zo, ki zo, ki zo, zai shiga hotel." Sai ta ce, "Mijina ko mijinki? Mijinki ne ya karɓi auren motar mijina, ga mijina a gida." Dara ta ci gida ko? Da ta rufe baki da ta kama hanyar ta tafi da an sani. Kin ga za ta yi ta kallon wanda da su, amma a zuciyanta kuma mijinta ya tsira. Haka ne? Yanzu gashi ashe masifar akan ta ne. Masif in ta je ta yanko kura kuma aure ya mutu. Ko ba ka ba ne? Ke ba za ki addu'an arziki wa mutum ba, san ba za ki ba. Mun gane wannan? To wannan shine. Mutum in kin san alkhairin mutum ne, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Ko kuma idan Annabi zai huɗuba, in ya hau kan mumbari sai yi huɗuba a wurin, sai yi huɗuban da kaman general terms. Misali, mata ku ji tsoron Allah. Mata akwai, kin san wata mai zina misali. Mata ku ji tsoron Allah. Akwai masu zina, a ɗauko tarihi kaza, a yi kaza. Muna ganewa? A ɗauko tarihi, a yi kaza, a yi kaza. Kin san dai mai irin halin ne. Ko da ya sani misali. Mun gane? Mutane sun fi gyara abin da ake koya musu cikin hikima. Misali, labarin Imam Ahmad lokacin da yake tafiya da shi da wani abokin shi. Imam Ahmad yana tafiya da shi da wani abokin, suka ga wani baba bai iya alwala ba. Muna ganewa? Bai iya alwala ba. Wannan baban yana tafiya da sai suka gani, sai suka rasa tun da babba ne. Yanzu idan kika gani, yanzu misali mu duba kamar social media nan da ake yi. Yau da mun san darajar malamai da kimar malamai da darajar iyaye da kimar iyaye, wallahi ba za mu yi abin da muke a social media ba. Za mu yi? Za mu yi? Wallahi ba za mu yi ba. Domin kana gani malamin wani, malam wani, ko da aƙidan ku ba ɗaya ba, akwai wani daraja da yake da shi. Wannan shine tarbiyya irin na musulunci, shine koyi da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tarbiyya ta musulunci kenan. Ko ba komi akwai wani daraja da yake da shi. Muna ganewa? Wannan zagin ba shine addini ba. Wannan ce ba shine kima ba, ba shine daraja ba. Ya zauna ya ga, kun gani, ba su ce baba ba ka ake alwala ba. Ba cewa suka yi baba gyara alwala ba. Ya ɗaka wannan da suka mishi zai iya ji kamar reni aka masa. Yana zaune zai yi alwala, sai suka zo wurin shi su biyu da abokin, suka yi hikima, sai suka zo suka ce masa, "Baba, muna dan Allah muna faɗa, muna dan mun musu ne da ni da abokina." Sai ce, "To bismillah, me musu?" Ni na ce na fi shi iya alwala, shi ma ya ce ya fi ni iya alwala. Sai suka ɗebo ruwa, sai suka yi alwala daidai. Baban da ya gani sai ce, "To ai dukan ku ma kun fi ni iyawa." Kun ga cikin sauƙi sun koya masa. To hikima ake yi a rayuwa. Mun gane wannan? Kun ga ba zai taɓa tunanin cewa shi suka koyawa ba. Kun gane? Saboda yadda suka yi presenting case ɗin. Shi yasa mace mai hikima a rayuwar auren take zama lafiya. Mace mai hikima take iya mu'amala da kowa lafiya. Matuƙar baki da hikima akwai matsala. Muna ganewa? Yanzu misali, muna zaune a nan gurin.
Muna zaune, wani lokacin zaki ga yara, mun yi magana yadda kake nuna wa yara soyayya. In an zo ya da na san lokacin da ake makarantar allo, lokacin zaki samu ranar Laraba da Alhamis ana wani sadaka, sai a zo da kosai ko sweet, sai a ko yaro ba ya son zuwa makaranta kan sweet ɗin nan zai je da gudu. La yau Laraba, yau Alhamis za a je. Mun gane wannan? To haka ne. Yanzu misali a makaranta a nema ɗalibai guda biyu, guda uku da aka san suna da ƙoƙari sosai, sai a ce kuɗin makarantar this term an yafe muku. Dan Allah wasu ba za su yi ƙoƙari ba? Tsakanin da Allah ba su yi ƙoƙari ba? To haka ne rayuwa. Mun gane wannan? Wata ta yi ƙoƙari a cikin mu students ɗin, wata kin ga classmate ɗinki ne ta yi ƙoƙari, amma haka kawai sai ya miki daɗi, ke baki da hasada saboda ta iya, kika ɗinko hijabi mai kyau, wallahi saboda ƙira'an ki yana min daɗi, ga wannan kisa. Da daɗi ko ba daɗi? To mu'amala kenan. Ba ki zauna ke da kike zuwa islamiyya, wallahi Allah ne miki baiwan zuwa. Mun gane? Ba daɗi ki ce wai wannan yau tana zuwa ke ba kya zuwa. Idan har kina da kuɗin da zaki iya biya, zaki iya taimakawa wata da kuɗin makaranta za ta je. Mun gane inda abin yake? Zaki taimake ta da kuɗin makaranta kuma wallahi za ta je. Mun gane wannan? Mu taimake juna, Allah zai taimake mu. Mun gane ko? Sa'annan mutum ya riƙa kau da kai akan kurakuran mutum. Ba komai ne sai ki shi yasa maza da yawa, iyaye da ba sa son mai mita. Kai yana da mita, komai sai an yi magana. Yanzu misali idan aka zo yanzu wa'annan abubuwan nan suna nan a nan gurin, ni ba gurguwa ba. Misali irin halayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam a gida yana taimakan matan shi. Mutum zai tashi da irin mood iri-iri a rayuwa. Wani lokacin baka da lafiya, wani lokacin baka son magana. Yau in za mu zauna da mazajen mu misali su taya mu, wani rana a zo kayan falo ne ya taimake ki ya naɗe shi ya ajiye, kullum sai kayan magana. Yadda kake kai mutum ba aka ita ma take mutum. Wani za a zo kina nan kina ma yaro wanka, za a ɗauki ruwa kofi sai ki bar wannan yadda kike nan ki zo ki ɗauki kofi ki bashi. Saboda shi maza, akwai maza da yawa da suka ɗauka mata bayi aka aure su. Ai Allah cewa yi wal hunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf, sai ce walil rijali alaihinna daraja. Su wannan kwata kwata abin da maza suke so, su ma mata suna buƙatan wannan. Su ma mata suna buƙatan wa ashiruhunna bil ma'ruf, ko ayi mu'amala da su da kyakkyawan mu'amala, ko ba ka ba ne? Da kyakkyawan mu'amala, haka Allah ya ce. To yanzu kin zo ana ma yaro wanka misali, ta yi wanke wanke, ta yi shara, ana ma yaro wanka, kofin da zaka taimake ta ka ɗauko a kicin ma sai ka yi kafafa, ta bar wankan yaron ta bari ta zo ta ɗauko. Kuma da zaki je ɗauko kofin ya je wani iri ne tuntuni baki gama shafa mishi mai ba, ke jaka ce ke. Mun gane irin rashin mu'amala? Amma yau da zai taimake ki ya ɗauka ya taya ki, sai ki ji kina ƙara son shi. Ko baka ba ne? Sai ki ji kin ƙara son shi saboda ko ya taimake ka. To wa'annan su ne abubuwan da ba a karantar da mu. Abin da ake karantar da mu kullum shine namiji sama da ke yake, sama da ke yake, amma idan ya ji tausayin ki, ya fahimci cewa ke ma mutum ne kamar sa, wallahi za a zauna lafiya. Duk ɗa namiji da ya gane cewa ke mace ce, mutum ne kamar sa, ke ma wata ran dole ki daidai, dole ba ki ba daidai, wallahi ba za a yi saki ba. Muna gane ba? Idan mazan mu yau zai samu cewa yayi kuskure, misali, zo wacce, na ga ɗazun abin da na miki nan kamar ya ɓata miki, ki haƙuri ki yafe, yi haƙuri mana, haba wacce, yi haƙuri, ba za ki ji daɗi ba. Ke wannan ba zai encourage ɗinki ke ma ki roƙe shi ba gobe kika masa laifi? Ba zai encourage ɗinki ba? To wannan shine rayuwa. Mun gane wannan? Kar ki duba kamar ki ga yaro, kina da yaron ki, kin yi wa yaro kuskure, ke uwa ce, kina so ki koya wa yaro ba da haƙuri, zo ka yi haƙuri babana, yi haƙuri, ba a haka, fushi kake yi ne, yi haƙuri babana. Wannan abin da kika yi ɗanki ne, amma kina koya mishi ba da haƙuri ne gobe. Zai ce ai ni ma a gidanmu in an yi abu ana ba mutum haƙuri. Ƙani yayi wa mutum, in aka san cewa wane yayi kuskure, yayi ya ba da haƙuri. Ƙani ya ba da haƙuri. Idan haka ya zaki ga kowa iya ba da haƙuri. Kullum yau ina faɗa a cikin gida irin tarihi tashin hankalin da muke da shi. Ƴaƴa maza mun ɗauka su ba za su iya taimakawa ba a gida. Mu'amalar mu da ƴaƴa maza ya ɓata mana yara maza. Za ki zo ki tashi yanzu an tashi, yara mata ne za su yi shara, su yi wanke, wani wanda yana ɗaki ya ci abinci kwano har ya yi tsutsa yana zaune a wurin. Kuma mun yarda da cewa musulunci, addinin musulunci tsafta ce. Mun bar wannan, bai iya ɗaga rigar shi ya wanke ba, sai ki je a zo a tara kaya, sai ran da zai fita ya zo ya wanke wani ya yi ɗaki wari, bayan gida ba a dubawa. Wallahi ni ba zan iya goya ɗa namiji irin wannan goyo ba, ba zan iya. Ɗa namiji ba zan iya goya shi ba. Saboda ni ma ba irin goyon da aka yi a gidanmu ba kenan, ba irin wannan goyon ba ne. Amma ɗa namiji da kike so ya zama super husband, ɗa namiji da kike so ya yi aure ya riƙe ke ma ya riƙe yarki, to baki koya masa sharan ba, bai iya wanke wanke ba, bai iya mu'amala ba, bai iya komai ba. Daga yayi magana ana kallon shi namiji ne ba is a no go area. Haka muka yi muka ɓata ƴaƴan mu a arewa.
Ya zo zuciya babu. Haka muka bata ƴaƴanmu maza, mu ne muka bata su, ba wanda ya bata mana ƴaƴa. Mu'amalar mu da su ne ya bata mana ƴaƴa. Kina zaune, ana zaune, ke baki ga shi namiji ba ne, kullun ya tashi a kafafa, shi namiji ne. To wannan kafafa zai tafi gidan aure da shi, je dinga walma ƴaƴan mutane. Sai ki ga mata 10, 20, 30 yana ta aure saboda ba shi da tausayi. Dan a gida ba a koya masa ba. Ba mu ne ba muke zuwa, ke tarbiyyar gidanki daban, nawa daban. Ka zo ka samu yaro yana shara, yana taimakon ki. Namiji da shara, ina ruwanki? Ina ruwanki? Ke gidanki ne wannan irin tarbiyyar ki, ni kuma irin tarbiyya ba abin da ya dame ki da ni. Abin da yake yi ba haramun ba ne. Mun gane wannan? Taimakon kansa ne, gina zuciyarsa nake yi. Saboda haka ba ruwanki. Ke ma in kika ga abin koya ne ki koya. So kike ce don yaranki sun lalace, kowane yaro sai ya lalace? Daidai ne wannan? Daidai ne wannan? Ke ma maimakon ki bi wannan ki ɗauki wani darasi da zai taimake ki a rayuwa, ba za ki bi ki ɗauki darasin ba. So ba daidai ba ne mata, dole mu gyara gaskiya. Mu gyara. Ɗanki ɗan ƙarami ya tashi ya dawo, ko socks a bashi ya fara wanke socks. Ya wanke socks ya ajiye. An dinga tashi kaɗan, ki tashi ɗan rigan shi ba shi ya wanke. Ɗan shara kawo ɗan abu ya mopping ya gyara. Yana wannan, yana wannan, ya sani cewa an je ya fara koyon wanka, ya ce kaza. Muna gane wannan? Ya ci abinci ya ɗauki kwano, ko kina ɗaukan wani yana ɗaukan wani. Ana girki a kicin, tara su, su zo su zauna, ko ba komai zai iya samun kansa inda wata rana ba zai biya kuɗi ya siya abinci ba, zai iya yi da kansa. Ki taimake shi. Babana, idan baki dage ba, ba za ki yi abinci kusa da shi ba, ba za ki iya ba. Ba za ki dage ba. Mama na tana ga auren da ma ba na yanzu da muke ƙarya mun ce mun waye ba. Auren da irin na yanzu. Mama na tace babana ne ya koya mata abinci. Tace ita babana ne ya koya mata abinci a rayuwa. Babana retired police officer ne. Ita babana ne ya koya mata abinci a rayuwa. Tace ita in ta aihu ba matan da take mata jego, shi yake yanka cibi, yayi wa yaro wanka, komai ya iya. Har yau in kika je kika same shi, har yau idan zaki bashi knitting pin, zai miki knitting sweater lafiya, ya iya knitting sosai. Zai miki knitting sosai sosai, ya iya. Ki yi miya ki kai mishi, zai iya ce miki miyan nan kaza kaman kaza, miyan nan kaman kaza. Mu duba, ko ba komi ta yi alfahari da ita, ya taimake ta. Da daɗi ai a ce yau mijinka ya taimake ka a rayuwa. Mun gane wannan? Kowa tana son kyautatawa, mazan suna son kyautatawa, matan ma suna son kyautatawa a zauna lafiya. To mu'amala ne matsalar mu wallahi, ba mu da mu'amala kwata kwata. Shi ne yake affecting ɗinmu. Amma yau za a tashi wai dan kina faɗa da mijinki, kin yi faɗa da mijinki, ki kawo kuma kice wai ƴaƴanki wai kar su gaishe shi. Wani irin tarbiyya ne wannan? Ƴaƴanki suna zaune kice wai ƴaƴanki wai kar su yi wa kishiya wai aiki. Ƴaƴanki kar su yi wa kishiya aiki. Ina ruwan faɗanki da abu tarbiyyar yaranki? Ai babu. Ana tafiya yau ɗanki ya gaida mata, ana wucewa ɗanki ya buɗe baki, ya ga bai dace ba a tarbiyya ce ƙawar mamana ne da sun yi faɗa. Na ga ba sa magana, ni kuma na ga tana da girman da aka koya min a makaranta cewa uwa ce. Ya ce ina kwana mama, ke kuma ki kira shi zazzare mishi ido ki ce zan kashe ka in ka sake gaishe ta. Ba yi ba? Kun tuna wannan tambaya? Ko ba ku tuna ba? Ɗanki ne ki ce za ki kashe shi, kin faɗa kalman kisa a gaban ɗanki da kika haifa. Kuma wai uwa, wani irin tarbiyya ne wannan? So ashe idan kisa abu ne mai daɗi ya shiga sara suka, ashe ke kika koya masa. Tunda kin gaya masa kisa ba komai ba ne, har yana iya fitowa daga bakinki. Ana kullum ana ina jan mana hankali, wallahi mun faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana kufa alaika. Kun ga harshen nan, harshen nan, harshe, to wallahi mu kiyaye harshe. Harshe ya daɗe da destroy ɗinmu gaba da baya, harshe ya daɗe da destroy ɗinmu. Mu ji tsoron Allah mata. Muna ganewa? Sannan ɗan adam, muna ganewa, yana son yabo. Yana son yabo. Yabon mutane akan abin da suka iya. Muna ganewa? Ko kuma suka fi kusanci da shi. Misali, idan kina son ki zauna lafiya a gidan aure, zaki wa miji kirari. Ana ta koya kullu, ai mu'amala ce. Ƙawarki ma zaki mata kirari. Ƴaƴanki zaki musu kirari. Ai wannan yaro ɗan albarka ne, in ya gyara maka gado wallahi. Ki ga ga shara sai ya ji daɗi, shi ma ashe abin da ya iya an yabe shi. Mun gane bambancin? Ƙawarki ne kaza kaza, tana da zumunci wallahi. Tana da zumunci sosai, ta iya kaza, ta iya kaza, ta iya kaza, sai ta ji daɗi. Mun gane wannan? Wannan shine. Sannan mun sani lokaci, akwai wani lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shelanta cewa gobe zai ba da tuta ga wanda yake son Allah, Allah shi ma yana son sa. Muna ganewa?
Da manzon Allah yana son sa ko a kuma zai buɗe ta hannunsa. Duk sahabbai kowa yana tunani waye ne, su ba san waye ba, ya faɗa haka ne kawai. Ba shine washe gari aka je aka ce a je a duba a ina Sayyidina Ali ba. Daren da ya faɗa haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam kutsawa suka yi, kowa na tunani waye ne, irin Allah ya sa ma ni ne ma kaza kaza, bai faɗa suna ba. Washe gari da fura ko ya ce aina Ali bin Abi Talib, abin da kawai tambaya ina Ali dan Abi Talib, aka ce idan shi na ciwo, ya kira shi aka yi tofiya idan sa. Ba shi ne ya ba shi tutan ba? Kun gani, ya faɗa openly, wanda Allah yake so shi ma yana son Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. A kai ta iya kira'a ta, alhamdulillah, kuma ba ana faɗa ba ne don ta yi alfahari. Mun gane wannan? Wannan faɗar da kike yana cire hasada zuciyar mutum. Kin san mutum ya iya, gaya masa ya iya. Kin san ta miki, gaya mata. Idan ba kya iya faɗa, wallahi hasada zai bi ki. Ai idan kina son a miki wa'azi da zai shiga jiki kaza kaza, samu malam wani. Ba ƙarya ba ne, Allah ne ya bashi. Mun gane wannan? Kai da Allah a cewa kina zaune, duk mutumin da aka faɗa an ce yayi kaza sai an kushe, ai kin san kina da matsala. Duk abu in an faɗa an ce wacce ta yi kaza, wacce ta yi kaza, a kushe, tabbas akwai matsala. Muna ganewa? Wallahi tabbas akwai matsala. Muna ganewa? Sannan sai kowace al'umma tana da amini, amma aminin wannan al'umma shine wa? Abu Ubaida Jarrah, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ya sake cewa kowace al'umma tana da mataimaki, amma mataimakin wannan al'umma shine Zubair bin Awwam. Kun ga yadda yake rabawa? Kun ga yana kowa ba kowa matsayinsa? Kun ga haka annabi yake yi, yana ba kowa matsayinsa, kowa yana ba shi matsayinsa. Yace da zai riƙe wani badadi, inji sallallahu alaihi wasallam, ya ce da ya riƙe sayyidina Abubakar. Yana gaya wa mutane waye sayyidina Abubakar. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna, yana zaune, dan sharaban shaka ya buɗu. Sayyidina Abubakar ya shiga bai gyara ba, Sayyidina Umar ya shiga bai gyara, Sayyidina Usman yana zuwa sai ya gyara. Suka tambaye shi me yasa ya gyara, yace ashe ba zan ji kunyan wanda mala'iku suke jin kunyan sa ba. So duk yanda kika yi, kowa da position din da Allah ya bashi, bayan da zaki sai dai ki je ki ta bakin cikin ki. Wallahi in Allah ya ba mutum, ya ba mutum. Kuma dukkan mun nan ba za mu taba zama daidai ba, kowa da bai wanda Allah ya masa. Idan kika yadda kin huta, idan baki yadda da wannan ba shine matsala. Muna gane? Wata rana sai na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa wanda yake son ganin dan aljanna wanda yake yawo a bayan ƙasa, to ku kalli Abdullahi dan Salam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ga ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya taɓa shigowa masallaci, ya shigo ya ce za ku ga dan aljanna, ya shigo ya ce za ku ga, bai faɗa ba. So idan hasada ya dame ki ne ba za ki iya faɗan wannan ba. Ƙawarki tana nan ta iya kwalliya. Idan kina son kwalliya da za a gaya miki kwalitin kaya, samu maman Arabi. Misali, idan kina son nutsuwa a miki nasiya, samu baba. Muna ganewa? In kina so a miki ki yi wasa ki dariya, ki samu nutsuwa a gaya miki bakin cikin ki tafi, samu maman Hafizu. Misali, kowa da bayan da Allah ya masa. Mun yarda da wannan? To wannan shine, wannan ne zai cire miki hassada a rayuwa. Kuma kin yarda ai eh wallahi tana da kaza, tana da kaza. Mun gane wannan? Shi Allah shi yake yi ba mutum ba. Mun gane ko? Sannan a faran faran wata mutum ya zamanto mai sakin fuska ga mutane. Mutane duk yanda za su yi, kuma duk yanda zaki, kar ki dinga zama mai fuskan shanu. Mai fuskan shanu matsala ne. Shi mutum yana karantar mutum ne. Yanzu misali, baƙi su zo gidan ɗa, sannun ku da zuwa ajiya, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa, maraban ku, sannun ku da zuwa. Ke kin san an yi miki welcome, ba sai an baki ruwa ba, ba sai an baki mineral ba, kin san miki ai kun shigo ne, sannun ku, na gajiya, to bismillah, za a kawo miki ruwa, ga Coca Cola, ga kaza, sai ki kasa ci. Haka ne? Saboda fuskan ba daɗi. Dariya wannan ko murmushi wannan sadaka ce. Domin ko murmushin yana kai signal ɗin alkhairi zuciyar mutum. Mun gane wannan? Murmushi yana kai signal ɗin alkhairi zuciyar mutum. Muna ganewa? Mun yi awa ɗaya ko? Kuma idan muka duba ɗan adam, ai dama Allah ya faɗa, innal insana kana ajula. Ke baki fita a ciki ba, ni ban fita ba. Ɗan adam yana da gaggawa. Komai muna so mu dinga yin one time. Idan muka san inda Allah subhanahu wataala dinga zargen ɗan adam a irin halayya na ɗan adam, Ɗan adam, ku duba da aka bijiro, aka ce aka ba sammai amana, a ba wa duwatsu, a ba duk, suka ki karɓa, duk sun ki karɓan amana. Amma ɗan adam, saboda ya kasance dama mai gaggawa da jahilci irin na ɗan adam, ai ya karɓa. Ba ka muke ba? Ba za ki iya ba, sai ki ce za ki iya. Muna ta roƙon Allah subhanahu wataala ya sadar da mu alkhairi. Wannan ita ce daidai dan mu'amala da za mu yi. Zo in gaya muku sauran abin da za a yi saboda mu yi addu'a kuma mu tashi. Ko masu kitso su tafi kitso, masu lalle su tafi lalle. Muna ganewa? Wannan shine. Mun gane ko? Yawwa, ki gyara, ki duba. Na san dai cikin ikon Allah, cikin wannan ɗan darasi da muka yi yau, kin gane me mu'amala. Mun gane me mu'amala ko? Kafin tambayoyi, wannan abin da nake so kawai mu dan sani, akwai jiki yanda yake bambanta na ɗan adam ko? Tunda yanzu sallah za a yi, kuma za a je ne ki je ki ɗan yi kwalliya. Cikin abin da wani lokacin yake sa kama akwai a porosity. Porosity kamar shine ƙarfi da yanayin gashin mutum. Muna ganewa? Idan kika ɗauki kofi na ruwa, kika ɗauki kofi na ruwa, glass na ruwa, kamar glass ɗin da zaki gan shi, kika ɗauka, sai ki ɗauki gashin ki, tsilin gashin ki guda ɗaya, ki sa shi a cikin wannan ruwan, ki sa shi. Idan kanki, gashin kanki, kika ga gashin yana sama, muna ganewa? Wannan yana da low porosity kenan. Gashin ki yana da low porosity. Idan kuma kika ya shige ciki, ya shiga ciki, yana shiga ciki a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, bai shiga ciki duka ba ko, shi wannan yana da medium porosity kenan, yana da na tsakiya kenan. Mun gane? Idan kuma ya shiga ciki gaba ɗaya nan da nan, yana da high porosity. To shi wanda yake sama, zama a saman nan, mai low porosity nan da muka magana ko, to in kika samu kaman gashin ki, idan kika samu kaman jojoba oil, idan muka ce shine man magarya ko, man magarya, kika samu man magarya da sweet almond, almond ɗin da muka gana muka ce laus ko, laus ɗin nan su ne almond. Dan yi magana a can lokacin da muka yi magana akan menopause ɗin nan ba, mun yi ko? To wannan, sannan kuma da avocado, man avocado shine man fiya. Mun san fiya ko? To akwai man fiya da shi. Sai akwai argan oil. Masu rubutu su akwai da ke akwai waya a hannunku. Na ce na farko za ki samu jojoba oil, man jojoba shine man magarya, da man sweet almond, da man avocado shine man fiya, da argan oil. Wannan guda huɗun idan kika haɗa su, kina sa su a man gashin ki zai gyaru. Mun gane wannan? Gashin ki zai gyaru in kika gwada yadda zaki. Kin sani ko abin da muke faɗa, kowa da irin gashin ta, shi yasa na baku wannan. Kika cire tsilin gashin ki, kika gani kina sawa ya tsaya bai tafi ba. Muna ganewa? To wannan haka zaki dinga gane inda gashin ki yake ko. Sannan abu na biyu kenan yanzu ko, wanda suke da medium porosity, wanda yake shiga a hankali, a hankali, a hankalin nan. Wannan na farko da na faɗa shine wanda ya tsaya a sama. Wannan da zan faɗa yanzu, kin sa gashin ki tsili a ruwa, kika gan shi yana shiga ƙasa a hankali, yana shiga a hankali hankali, to shine na medium porosity. Zaki samu grape oil. Wannan grapefruit da muke sa, me ake, inabi. Inabi yana da mai, man inabi ko, da neem oil, wannan man darbejiya ko, da black seed oil, man habatu sauda. Duka wannan mun sani ko? To shine wannan kuma shi zaki dinga haɗawa man kitson ki. Mun gane wannan? Kun gane wannan? Sannan masu high porosity, su masu high porosity shine wanda ke yana shiga kawai fi ya shiga ƙasar ruwa ko. Zaki samu na farko, zaki samu man kwakwa, sai ki samu castor oil, man auduga kenan ko, castor oil, sai ki samu man zaitun, shi ma a haɗa da shi. Wannan na gashi, saboda kowa ta gane irin gashinta. Mun gane? So in kika gane wannan, bara ki shi yasa wata ran zaki je ki ɗauki man wata, sai ki tace ni in na yi wannan gashin kaina na tashi, wannan baya tashi. Sannan kuma idan gashin ki ya fiye ƙaiƙayi, yana da ƙaiƙayi, fatan kanki na ƙaiƙayi ƙaiƙayi sosai, ki samo, in kika samu man zaitun ko ki samu man kwakwa, kina samun man kwakwa, sai ki samu kwalbanki ko kwalban mayonnaise, mun gane ko, ki samu kwalban turaren nan, irin kwalban turaren nan, ki sa ruwa ko a frying pan ya ɗan tafasa, sai ki yanka albasa. Yan albasan nan da kika sani, albasan mu dai, ki yayyanka, ki yayyanka albasa. Idan kika yanka albasa, sai ki zuba shi a wannan container. Sai ki samu citta ɗanye, sai ki yayyanka su, ki yayyanka su, sai ki sa citta ɗanye a ciki. Sai ki samu tafarnuwa, shi ma ki gyara, ki yayyanka, ki yayyanka tafarnuwa, shi ma sai ki zuba a ciki, sai ki zuba man ya rufe kanshi. Idan kika sa, ko yau kika je kike, zaki daina ƙaiƙayin kai. Kika je kika sa, sai ki sa shi a wannan ruwan da yake tafasa. Kin sa ruwan ƙasa ƙasa, in wutan ƙasa, ya tafasa, yana ta steaming ɗin shi, yana ta steaming ɗin shi, yana ta steaming ɗin shi. Idan yayi, sai ki cire shi ki bari. Idan yayi sanyi, sai ki zo ki tace man, ki dinga amfani da shi. Kina sa, zaki je yana miki yaji yaji, yana buɗe wannan ƙaiƙayin da yake, yana kulle inda yaji in kai gashin kai yake girma. Nan da na masu yawan ƙaiƙayi, zaki ga gashin su na zuba ko. Duk wanda ta fiye yawan tusa kai, za ku ga gashin ta na zuba, gashin ta baya ƙarko.
Mun gane wannan? Now sai mu zo, mata da yawa ana magana cewa armpit ɗin mace yana baki, tsaka matsa matsanta ma yana baki. Wani lokacin sai ki samu a wannan yana sa faɗa mata da miji, sai ki ga a rasa za yi, saboda wurin yana da duhu ne. Mun gane wannan? Wurin yana da duhu, wasu kuma ba su san yaya ma ake gyara wurin ba. Last haka na zo na faɗa yanda ake cire su gashin hammatan na ake waye waye saboda a gyara. Yanzu kun san baking soda? Baking powder daban, baking soda daban. To baking soda nake faɗa, ba baking powder ba. Idan kuka je ko shi ne bicarbonate nan ko shine bicarbonate na sodium bicarbonate ko shine wannan muka je ko. To baking soda kenan. Sai ki samu baking soda, an rubuta. Na biyu sai a samu coffee. Wannan coffee ɗin da ake shan shayi da shi, wannan brown ɗin nan dai, thick brown coffee ɗin nan. Muna ga ba ana sayar da shi ma a leda leda ba, akwai gwangwami ba ana sayarwa, to shi ma sai ki same shi. Eh, su Nescafe ɗin nan. Mun gane? Sai kuma ki zo ki samu toothpaste Maclean kowane iri. Sai ki samu tumatir, tumatiri. Da na yi practicals ne ma, amma time din ne in na zo practice da nace zan yi a ido da ido ba zai mana sauri ba, saboda ko kana riga kuskure sai ki dinga yi. Mun gane? Idan kika zo kika samu, sai ki samu Maclean kowane iri toothpaste kira ke kira toothpaste shine Maclean. Maclean brand name ne. Mun gane? To sai ki samu tumatir, ruwan tumatiri. Sai ki samu kuma ruwan lemun tsami. A lokacin da nake cewa in kin yi aski ki goge hammata, ba na ce ana yi da lemun tsami ba, ba na ce ana yi da tumatir ba, ba na faɗa ba? To na in kika samu wa'annan abu nawa aka samu? Baking soda muka ce ko, da coffee ɗin nan, da toothpaste ko, da tomato juice, da lemon, guda biyar ko. Sai ki haɗa su a wuri ɗaya, sai ki mix ɗinsu da kyau, ki mix ɗinsu da kyau. Idan kika mix ɗinsu da kyau, sai ki shafa shi. Sai ki shafa shi a wurin. Kika shafa shi ya ɗauki wani lokaci, sai ki sa ruwan ɗumi, sai ki wanke. Wala kika yi so biyu so uku kina, zaki ga wurin ya fita. Har da na matsa matsan ki zaki ga ya fita, yayi clear. Mun gane wannan? Kin ga wannan guda abubuwa guda biyar na faɗa, kuma abubuwa ne wanda duka yana na environment ɗinki zaki samu. Idan kika siya wannan baking soda kika aje, zan koya miki abubuwa da zaki da shi da yawa. Cikin abin da zaki da shi, muna ganewa, cikin abin da zaki da shi na koya muku ranar, idan kika samu coconut oil, man kwakwa, ki ɗebi shi kamar teaspoon, ki zuba man kwakwa, ki ɗebi shi wannan baking soda, muna gane, ɗan ma ɗan teaspoon ki zuba, muna ganewa. Sai ki ɗauki Maclean daidai wanda kike son ki yi, ki matsa Maclean shi ma ki zuba, zaki goge bakin shi. Idan baki da Maclean da zaki yi, sai ki nemo gishiri ki zuba. Zaki iya sa Maclean, zaki iya sa gishiri, kowanne zaki goge bakin shi da shi. Masu warin baki, masu ciwon haƙorin nan, duk zai fita, ki ga bakin ki lafiya. Mun gane wannan? Kaltufan nan zaki iya sa shi a ruwan ɗumi da daddare, ki kukkura bakin ki da shi, ki riƙe. Lalle in kika samu mai kyau, ana iya tafasa lalle shi ma ɗumin ya miki daidai, ki riƙa kurkura baki da shi, yana sa baki ya zama lafiya. Mun gane wannan? Sannan akwai yadda zaki kaman fatar jikinki, kullum kina gani kaman fatar ki ba shi da kyau, fata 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 kina gani ba shi da kyau. Mun sani akwai sabulun da ake sayarwa na ruwa, shine ko? Mun sani yana muna akwai sabulun ruwa ko, yana nan, shi ake kira shower gel. Muna ganewa? Ba shi da tsada sosai. Kar ki dinga kallo ki ce kina da ƴa mace, ki koya mata don ta koyi tsafta. A maimakon yawo muna ba wa yaran mu kuɗi suna zuwa gurin boka ana gyaggyara musu jikin nan, a buɗe jiki an jima labari ya canza nan. Yarinya aka karanta da ita kan mace, a matsayin ki na mace kika iya wannan, kina gidanki, ba sai zaki da daddare yanzu kin gama aikin ki da daddare zaki yi abinki a ɗaki. Ba sai kin nemi wanda za ta gyara miki jiki ba. Kin gyara kanki, kin gyara komai, at least a matsayin ki na ƴa mace a daina jin warin namiji ya samu nutsuwa da ke. Mun gane wannan? Is very important maza mu su samu nutsuwa da mu. Kin yi aikin hayaki ya yawa, yanzu kina son jikinki ya dawo daidai, ki zama mata yanzu. Mun gane wannan? Now ki samu gishiri. Gishiri ko yana gidan kowa, sugar yana gidan kowa, lemon ɗin nan, wannan shi wannan lemun tsami babban nan ko, sai zuma, ki samu zuma, sai ki samu coconut oil ɗin nan. To wannan ya nuna miki a gida dole a samu coconut oil, tunda na faɗa nace idan kin yi fitsari ma a riƙa shafawa hannu ana shafawa. So kin ga dole ki rayuwa da shi. Muna ganewa? Sai kurkum, shine turmeric. Kurkum, kun san kurkum ai ko? Ko fillo kin san kurkum? Yawwa, sai kurkum ko, sai wannan same coffee din da muka yi magana, sai kuma shower gel. Wayannan da kika ɗiba duk wanda zaki ki raba in shower gel din sabo ne, sai ki raba shi gida biyu. Wannan din sai ki sa mishi gishiri, ki sa mishi sugar nan, ki sa mishi lemon, ki sa mishi zuma, ki sa mishi coconut oil, ki sa mishi wannan turmeric din, ki sa coffee a ciki, ki girgiza gel din, ki ajiye kawai, ki dinga ɗiba kina wanka da shi.
Ki ga inda zai cire miki datti a fata, ki ga inda fatan ki zai yi kyau gani sosai. Mun gane wannan? Idan kika zo shi kofin, zaki iya ɗiba kofi ɗin, wannan kofi ɗin zaki zo fuskan ki yana lalacewa, zaki iya ɗiba kofin kawai, ki samu kwanki guda ɗaya, wannan kofi ɗin ki ɗebe shi teaspoon, ki pasting, ki ɗiba da kwan, ki shafa fuskan ki, shafa fuskan ki, ya ɗan bushe, ya ɗan bubbushe bubbushe buce, ki je ki wanke shi, ki wanke shi. Ko kuma idan kika shafa, sai ki ɗauki tissue nan da kika gani, wannan tissue da kika gani, ki cire haka sali tsili, sai ki manna inda kika sa ɗin, ki mammanna, ki mammanna, ki mammanna, ki mammanna, sai ki ɗan sake bin shi da wannan ruwan kwai da kofin da kika sa, ki sake bin shi da tissue har yayi kamar yayi ɗan tauri, sai ki bar shi ɗan sha, anjima ki babballa, ki ga inda zai cire miki datti a fuska. Idan kina da pimples, ki ga inda zai clearing, ya buɗe pores ɗin, ki gani fuskan ki ya clearing sosai. Muna ganewa? Kafan ki yanzu zaki lalle. Eh, yanzu kina da lemun tsami, ki je ki samu suga, ki yanka lemun tsami ko tumatir, kowanne zaki iya yi. Ki yanka tumatir gida biyu, ki samu siga ki zuba a saman. Zaki iya samun lemun tsami ki dan zuba, ki goge tafin kafan ki da shi, ki goge saman kafan ki, goge ina kafin ki yanke farce yau Juma'a. Ki goggoga sosai, ki goga, ki goga kafin ki je a miki lalle. Lallen ki zai daɗe, kafan ki zai laushi, zai lafiya. Abin da ya biyo baya, duk in an muku lalle, ba ana shafa muku wani mai ɗin nan ba, aka yi lalle sai a shafa mai. Idan kika yi lalle, ki nema rob, ku nema rob. Muna ganewa? Yawanci 'yan Sudan haka suke yi. Idan kuka yi lalle, yanzu an gama miki lalle, ba na bar shi sha iska kafin ki wanke ba. To in aka cire lallen, sai ki samu rob, sai ki murtsuka a hannunki, murtsuka kafan ki, bar shi, zaki ga ya kama sosai, ya zauna. Kuma in kika zo zaki ga kafan ki yayi laushi sosai, ya sa kafan ki yayi laushi, ba zai riƙa bata kafan nan, irin masu bata kafan nan ba zai riƙa bata musu kafa ba. Mun gane wannan? Sannan in aka ce za a muku, yana da yawa ne. Yanzu dai an samu na gyaran jiki ɗan kaɗan ko? To bara mu gani ko za a iya samun dai ɗan wanda za a yi. Yanzu mun san kamar misali idan kika samu madara da lemun tsami, ana body scrub da shi. Ke mai son dilke ki gyara jiki, madara da lemun tsami, za ki iya sa mishi kurkum. Madara, ki samu madara, ki samu lemun tsami, ki sa masa kurkum, ki fesin, ki goge jikinki duka, shiga bayan gida, goge ko ina ko ina, ki goggoge, ki goggoge, ki zauna minti 15 haka ne, ki wanka da ruwan ɗumi, ki san ke za ki fi fatan ki lafiya ƙalau. Fata mai yamutse wannan zai gyara miki fata ko. Sannan ki samu lemun tsami, madara da zuma kuma. Wancan da madara da wancan ko da lemun tsami kawai ko, wannan kuma za ki sa masa zuma. Garin alkama yana da cikin abin da yake gyara mutum jiki. Za ki iya samun ko rabin kwanon garin alkama, ki niƙa garin alkaman ki, ki ajiye a gida, ki sami kindiro mai tsami, ba mai mara tsami ba, kindiro mai tsami, a mixing ɗinsu a gyara jiki da shi. Shi ma da cikin abin da yake buɗe fata, yake cire dattin fata sosai, sai ya gyara miki fata sosai. Da fatan ziya kana ji zaka kai tsaraba gida, ba kana zaune kane kana kallo ba. Abu Khadija, kana ji kuwa ko kana bacci ne? To gwara ka nade ai. Sannan akwai shi kurkum ɗin kawai da tumatiri, kurkum da tumatiri. Idan kin ga dama zaki iya siyan tumatir da yawa ki ajiye, in kika yi haka ki, amma ni bana yin haka. Ni ina goge tumatirin ne. Idan na goge tumatirin, sai ki ɗebi kurkum sai ki sa a ciki. Idan kika sa kurkum sai ki mix kawai, sai ki yafi sauƙi ai ko, sai ki goge shi, to ruwan tumatirin ki goge, ki goge, ki goge, sai ki sa shi da turmeric ɗin, ki goge jikinki sosai, ki goge. Wallahi ko yau kika yi ko gobe kika samu kika yi, aka fito sallah ba za a gane ki ba. Eh anti, ba za a gane ki ba. Kun gane? Kun ga jikin ku ya ko kuɗin ki bai huta ba, ke ma ki samu abin yi ba. Wata ran in ana so ki dan buɗe dan simple wurin gyara ba ki samu ba. At least ya fi a je mu riƙa bubbuɗe jiki anyhow ɗin nan. Mun gane? Wannan jikin nan babu alfanu a ciki fa. Yanayi ne ya canza. Masu gyaran jiki su ce na kashe musu kasuwa. Ba kashe kasuwa na musu ba, amma dai mace kan wallahi mace ya kamata ta zama to mai gyara jikinta da kanta. Wannan abubuwa, aure na mutu, a ce mata na wari ko tana wani problem ɗin, ta je iya gyara jikinta za ta gano ai. Mun gane wannan? Sannan dankali da kurkum ma da muka sani, dankali da kurkum shi ma, dankali ana iya goga dankali, ki goga dankalin turawa, kina ji ko, iya goge a matse ruwan, ki sa kurkum a ciki, shi ma yana gyara fuska, yana gyara jiki. Mun gane wannan? Ganyen na'ana da itacen sandal na turaren wuta. Ganyen na'ana kika sani, ganyen na'ana na daka shi, ganyen na'ana busasshe a daka shi. Eh, bare bari ko shuwa, na ga wata nan yanzu da na ganta ko muka dan duka ta nan. Eh, ga ta nan, ga su ba rabu, ga su nan. Kun gane ko? Eh, kun sa ai sandal, itacen sandal ba, itacen sandal, garin sandal din aka yi shi gari, sai a haɗa shi da ganyen na'anan nan da kika sani. Ganyen na'ana da kika sani busasshe, yi gari kawai a sa masa ruwa, ana gyaran jiki da shi.
Su bin su kawai abin su. So kin gani, ashe ba turaren wuta kawai ake da shi ba. Kuma shi wannan din yana da wani abu, shi da wani in kina da warin jiki, ina irin masu warin jikin nan, da ganyen na'anan nan da wannan garin sandal din, ana iya sa shi ki turara jikinki da shi. Ganyen na'ana kuma da shi sandal din ana iya tsuguno da shi, duka ana yi. Kun ga multipurpose ne ko? Multipurpose ba? A ga wata bare bare ma can na gani, ga wata bare bare ma can na ganta. Muna ga na shi dai, shi yasa na nuna su shi na nuna bare bare. Sandal da turaren wuta da kika sani, kin san sandal ba? To sandal da turaren wuta shi nake magana. Sannan akwai ruwan tsamiya, turmeric da kurkum. Ruwan tsamiyan ki, tsamiyan ki ya rage, tsamiyan da kika yi kunu da shin nan, ki dan ɗiba kaɗan, ki nemi kawai kurkum ki zuba. Muna ganewa? Sai ki zuba ruwan tumatir a ciki, shi ma ki gyara jikinki da shi. So kin ga ruwan tsamiyan ki ashe ba za ki zubar ba ko? Ashe za ki gyara jiki da shi. So duk abin gyaran jikin ashe yana gidanmu, ba yana gidanmu ba, abin da muka saba ba ne. Muna ganewa? Sannan idan kurajen fuska kuma ya dame ki, muna ganewa, ki samu ɗanyen gwanda, ɗanyen gwanda da zuma, ɗanyen gwanda da zuma kawai. In kika ga dama ki yanka gwanda, in kika yanka gwanda bakin goyan, in kika ga dama ki ɗan jajjaga shi kaɗan gwanda, sai ki sa masa zuma, sai ki goge a fuskar ki. Kafanki yana fasau, yana bubuɗewa, bayan gwanda da aka bare, ko masu sai da kayan fruit, ki je ki baki kayan bayan gwanda, ki zama ki ta goge kafanki da bayan gwanda, ki goge kafanki da bayan gwanda, ki sa mishi leda, ki sa socks, ji dumin nan, ki ga yadda kafanki zai gyaru, ki wanke kayan ki yayi. Ina mace da fasau, ai bai yi ba. Eh, ana jin hannunki ba. Kika samu butter ko kika samu mai, what do you call it, Vaseline, ki sa suga a ciki ko ki sa gishiri, ki dinga haka haka da hannunki, hannunki zai zo ya laushi lip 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 hakan nan. Miji ba zai dinga taɓa jin kar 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 nan ba. Muna ganewa? Sa nan bushewan fata, idan fatan ki ya fiye bushewa, ki nemi ruwan madara, ki sa gwanda a ciki, ki dinga gyara jikinki da shi. In kina da dry skin, fatan ki mai bushewa ne. Muna ganewa? Sannan akwai masu sakakken fata, wata zaki gani fatan ta haka fatata fatata, ba kyau ko? Gwanda da zuma da garin shinkafa. Garin shinkafan nan, garin shinkafa yana abubuwa daga su Chinese ɗin nan, su yawanci da garin shinkafa suke abubuwa ma. Mun gane? Some other time watakila za mu zo mu yi practical akan shinkafan dai, mu kawo yadda za a dafa, yadda za ki gani ana yi. Sannan masu oil skin, wanda jikin fatan su kuma yana da maiko, gwanda da man kwakwa. Wannan gwanda da man kwakwa. Mun gane wannan? Sannan ana body scrub da ganyen gwanda da turmeric, ko a nika shi, a haɗa shi da suga da gishiri da turmeric ɗin da tumatir da coffee, a riƙa shafawa jiki, a yi body scrub. Body scrub ɗin da ake kunnan yana ana sa suga ko a sa gishiri, kun ga yana gazar gazar ko yana buɗe hanyar jini ne, inda iska zai riga shiga miki jiki, fatan ke zama ingantacce. Mun gane? Wannan shine ɗan kaɗan da na kawo muku da za ku zo ku ɗan gyara jiki masalla ko a yi lalle. Lalle ma kuma za ki iya haɗa lalle da kurkum da zuma, shi ma ki sa shi ko ki goge jikinki da shi, ki gyara fatan ki da shi. So duk abin nan yana nan, ba wani wahala za ki sha ba. So ya kamata mace a same ta da gyaran jiki ko da yaushe. Kana dinga samun mace da wari, ba wai sai kin feshe turare kina fita ba, jikinki a dinga jin nagarta, zufan jikinki idan ya zuba ana jin kanshi a jikinki. Kanshin da za a ji a jikinki ba kanshin wari ba, kanshin da tino. A yi wanki, a yi guga, a gyara gida, a cire cobwebs, kitchen a gyara, kwanuka a gyara. Mutane idan su zo a same ki a nutse. Amma datti wallahi masifa ce. Muna ganewa? Datti ma shedanu ma wurin datti suke so a yi. Mun gane? Kina tsafta, mala'iku suna son tsafta a yi. Ke za ki so ki sallah ki natsu, a karɓi sallan ki, a karɓi ibadan ki. Amma yau kullum kina da tito, kina ta Allah amali ne da shedanu. Mun gane wannan? Da Allah mata a gyara. An yi darussa da dama. Wannan shine ɗan abin da nace zan baku a ƙarshen ƙarshe, saboda yanzu a je gyara, a ɗan gyaggyara jiki ko. Allah ya sanya albarka, Allah ya kada fitina. Za a karanta tambayoyi, za a yi tambayoyi ko?